Babban goro sai magogin ƙarfe, in ji masu iya magana. Littafi na ɗaya. Littafin Sumayya Abdulkadir, wato Takori. Sadaukarwa a yau dai ta ce wannan sadaukarwar ne na ‘yarta ce, kuma surukarta, kuma uwanta, babbar yaya, aka ce magajin uba ko kuma magajin uwa, ga ɗaukacin iyalan gidansu ko kuma iyalan gidan Dr. Shehu Kabara, Malama Bintu Dr. Shehu Kabara, Yaya Bintu. Allah ya ƙara nisan kwana, Yaya Bintu. Haka kuma godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Sannan kuma godiya ta musamman ga ƙawata kuma abokiyar karatuna Ruƙayya Dr. Yusuf Ali, Allah ya baku zaman lafiya mai ɗorewa da angonki Muhammad ya miki tukuici da aljannar Firdausi. Gaisuwan ban girma ga uwarmu ko kuma in ce Hajiya Kabara Safiya Idris, Allah ya ƙara girma. Saƙon fatan alkhairi ga dukkanin masu sauraronmu kuma a ko'ina da kuma masu karanta littattafai waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba. Allah ya haɗa mu cikin alherinsa zuwa ranar da muka daina numfashi. Amin summa amin. Babban Goro, littafi na ɗaya. Littafin Sumayya Abdulkadir. Kafin nan na shige cikin labarin, zan yi amfani da wannan dama wajen isar da wani ɗan saƙo kaɗan. Rubutu littafi wata hanya ce ta isar da saƙo daga mai rubutawa zuwa mai karantawa. A hanyoyin sadarwa babu hanya mai tsawon tushe irin rubutu. A dalilin rubutu ne muke samun ilmummukan addini da na zamani da muke amfani da su a yanzu. Babu hanya mafi sauƙi mai saurin isar da saƙo da kuma ajiye shi a kuma fahimce shi sosai kamar rubutu. Mutum yana ganin majiginsa ne kamar a idonsa, wato kamar a gabansa ake yi fiye da magani a talabijin, tunda zuciya ke ba da hoto ba ido ba. Saƙo na talabijin kuma yana zama ne na ɗan lokaci ko kuma a lokacin da ake buƙatar isar da saƙon kawai. Saƙo na waya kuma ba madawwami ba ne, tunda sake waya muke yi kullum kamar yadda muke sake tufafi. Saƙo ta gidan rediyo kuwa ba kowa yake samu ba, sai wanda yake tare da rediyo. Wani baya ma jin labarun rediyo, bai ma damu da rediyon ba. Kai jama'a da dama fa a yanzu birni da ƙauye ba su da lokacin sauraron rediyo, magana ta gaskiya kenan. Saƙona a nan dai, idan za a tara mutane a yi musu ido da ido, a yi musu lecture, abu ne na mutane ƙalilan kuma ba kowa ne zai zo ya saurare ka ba ma. Saƙo na na'ura kuma mai ƙwaƙwalwa, rashin ingancinsa da yawa ne ya sa wasu ba su damu da shi ba. Don haka saƙon alƙalami shine babban hanya mafi sauƙi na isar da saƙo daga zuciya zuwa ƙwaƙwalwa zuwa ƙwaƙwalwar marubuci ga duniya baki ɗayanta lokaci guda zai isar da saƙo. Yana kurɗawa cikin lungu-lungu, saƙo-saƙo, ya tadda mutane iri-iri daban-daban masu amfani da harshe ɗaya har inda suke, birni ko ƙauye, ba tare da wahala ba. Kuma za ka iya kiran shi da saƙo mafi lasting, wato mafi ƙarko, from generation to generation. Don haka hakan ne yasa na zaɓe shi a matsayin tawa hanyar don isar da saƙo a kan hangena a fanni daban-daban na rayuwa, ba ma soyayya kaɗai ba, ta ko'ina. Asali ba na so ta zamo ita ce jigon karatuna ko kuma wani abu, don kasancewa ta wani ɓangare na halitta da kuma rayuwar ɗan adam. Ita ɗin halitta ce, wato dai ita ma halittar Allah ce. A taƙaice dai zan iya ce physical and biological, wadda za mu iya ce ya halicce ta, ya sanya ta tsakanin Adamu da Hawwa'u Su kuma suka haife mu. A wani ɓangare kuma akwai Abraham Maslow, 1970, an American physiologist, wadda ya samar da theory of self actualization tare da hierarchy of need theory of motivation. Hakan ne ya sanya ta cikin rukunin buƙatun ɗan adam na halitta, kamar cin abinci da kuma shan ruwa da sauransu. Hakan ne yasa ne kuma na zauna domin in zaɓi matsala guda ɗaya wadda yake yawo a cikin al'umma, na ɗan yi bayani a kai, na sanya nishaɗi, na faɗi illan hakan, sannan na kawo maganin hakan ta hanyar shawarwari wanda ba lallai ne su zama daidai a ra'ayinka ko kuma a ra'ayinki ba. Fahimta ta kasance daban-daban ce, kuma ta fiska daban-daban, kuma fiska-fiska ce. Don haka ban taɓa karatu don in daɗaɗa ma wani ko in baƙanta ma wani ba. Ban taɓa ɗaukar rayuwar kowa da kowa a cikin wannan yanayi na karatu ba. Haka ma marubutan ba su taɓa ɗaukar rayuwar kowa ko rubutun kowa ba. Don haka har kullum suka da gyara ababen maraba ne muke yi da su a koyaushe. Ga masu suka da kuma gyara da suka gani, muna maraba. Har shimfiɗa musu tabarma za mu yi, a kawo musu ruwa mai sanyi daga randa su sha. In ma aljihunmu ne zai aiki, to muna san barka da kuma haɗo musu abubuwan da ya kamata irin su zoɓo rodo da kunun aya. Makasudin sanya sunan kenan, wadda hakan ya sa aka yi ma wannan littafi Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe. Jaruman ciki kuma dalili kenan na sanya musu suna Safa da Marwa. Ba rayuwarsu ba ce, ba kuma rayuwa ce da nake musu fata ba. Na yi ne kawai domin tunawa da marigayiyar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, Safa, in kuma na sake kuma tunawa da masoyana da ita, su yi ta mata addu'a da su ƙara yi mana addu'a, ni ma su ƙara min addu'a, Allah ya ƙara min dangana da kuma juriya, ya kuma bani lafiyar da ya mini ƙaranci, ya bani wata mai albarka, ya raya ‘ya'ya musulmai cikin addinin Islama da rayuwa mai kyau mai amfani. Ita kuma da kuma bakin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya gaba ɗaya. Allah ya sanya ta cikin ɗaliban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu. Allah ya sanya mu cikin ceto da duk masu sauraron littattafan da muke karantowa a ko'ina. Fatan alkhairi gare ku. Wannan shine ɗan jawabi da nake so na yi a taƙaice. Don haka ku yi haƙuri, kar ku ce na cika surutu. Bari dai na tarkata na bar wannan zancen, na ɗibe mu ɗungurungum mu wuce zuwa cikin littafin ɗin don jin yadda za ta kasance. Kada fa ku manta, za mu fara labari ne daga littafin Babban Goro, wanda aka ce sai magogin ƙarfe. Buɗewa shafi ta farko. A shekara ta 1988, gida ne da ya kasance na gani kuma na ba da labari a cikin unguwar Gwamna, Gwamna Road, da take cikin garin Kaduna. Kamfatanin harabar gidan an kakkafa rumfuna ne da kuma kujeru na alfarma. Gidan kuma ya kasance cike yake da gawurtattu kuma tsofaffin 'yan siyasan Najeriya waɗanda suka daɗe ana damawa da su a siyasan ƙasar. Na jiya da na yau, har ma da na shekaran jiya, duk ba a bar su a baya ba, musamman ma na yankin Arewa. Daga cikin gida Najeriya da kuma wajenta akwai abokanan hulɗansa na siyasa duk sun halarta, manya-manya. A gefe guda kuma wasu manya-manyan jifa-jifai ne kaɗai suke ta fama ake ta faman adana su a wurin adana motoci. To hakan ke nuni da Wani ɓangare, inda waɗansu kuma akan baburan acaɓa suke ta zuwa, wasu a keke napep, haɗe da wasu kuma a ƙananan motocinsu na talakawa, duk dai ba a bar su a baya ba. Sun taru ne kawai musamman domin taya Alhaji Aliko Ɗan Ƙasa murnar hayewa kujerar gwamnan garin Kaduna. A sanarwar da aka yi a halin yanzu nan a kafafen yaɗa labarai, ciki har da gidan rediyon BBC da gidan talabijin na CNN da kuma duk jaridu da kuma mujallu da suka fita a safiyar yau ƙarƙashin jam'iyyar NPC, jam'iyya mai farin jini a wajen talakawa. Kowa idan ka gani cikin farin ciki yake da nishaɗi yake kasancewa. Ana ta shige da fice domin fitar da fita da kuma karɓan baƙi, fito musu da abinci iri-iri, tun daga nama zuwa abincin Hausawa da kuma na Ibo da Yorubawa da kuma Arabian, har ma da na Turai, babu irin wanda ba a fito da shi ba. Sai da kowa ya cika tumbinsa sannan aka so gabatar da makasudin taron cikin tsari na 'yan siyasar da suka wadatu da ilimin zamani, suka kuma sanya suka kuma ciyo ribar su, ba mahandama ba, ba masu babakere ba, su kuma masu aiki ne don gudanar da siyasar su. A cikin wannan hali ne mai girma gwamnan ya fito cikin rakiyar jama'arsa masu ɗimbin yawa, ya fara gabatar da jawabin godiya ga mahalarta taron, sannan aka ci gaba da gudanar da taron kamar yadda aka tsara. Mai girma gwamna Alhaji Aliko Ɗan Ƙasa ya yi maganganu masu zafi akan yadda gwamnatinsa za ta bambanta da sauran gwamnatocin da suka shuɗe, ya yi kuma alƙawarurruka masu ma'ana da yake fatan Allah ya ba shi ikon sauƙewa. Haka kuma ba shi ya samu kansa ba, ba ƙarfinsa ko dabaransa ba ne ko kuma wani yanayi, sai dai kawai iko na Ubangiji. Sai ƙarfe 10 ne na dare aka gama taro, ya shigo gida a gajiye matuƙa. Mai ɗakinsa Hajiya Zainab ta tare shi cikin murmushi mai nuna tsantsar farin cikinta ita ma a yau wadda take ciki. Suka tari juna suka rungumi junansu cikin godiya da kuma nuna godiyarsu ga Allah. Kamin ta taimaka mishi ya cire babban rigarsa da safa da takalmi, sannan ta gabatar masa da abinci mai kyau mai daɗi. Kafin su zauna a tebur sai da ta yi sabis ɗin shi, sai masa waina da kuma sinasir da miyan agushi da ta ji nama kamar mai naman talo-talo. Wannan shine nau'in abincin da Alhaji Aliko ya fi so a rayuwar shi. Sai dai bai kai ga yin loma huɗu ba, wayan shi da take gefe ta soma korarin neman agaji. Yayi wa Hajiya Zainab alamar ta amsa, sai ta amsa ta sa a hands free. Yayi cikin sallama, "Kwamishinan 'yan sanda ne, wato Ibrahim Rigasa. Muna son yin magana da mai wannan wayar saboda shine last call, kira na ƙarshe da aka yi da muka gani a wayar Alhaji Zubairu Ɗan Ƙasa, waɗanda suka taso daga Abuja shi da iyalansa a safiyar yau." Kasancewar a handsfree wayan take suke maganar, don haka ya yi azamar amsar wayan da cewa, "Da mai wayar kuke magana?" Kwamishina ya ce, "To ku gaggauta ku zo nan asibitin ABU domin sun samu hatsarin mota ne shi da matarsa, ‘ya'yansu biyu, mace da namiji." Alhaji Aliko ya tsame hannu daga abinci soma salati yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ma Hajiya Zainab salati take yi. Suka miƙe tare suka fito harabar gidan. Direba da masu tsaron lafiyansa suka fito da mota suka shiga. A daren nan suka ɗauki hanyar Zaria. Duk da basu iso da wuri ba, sun sha wahalan samun kwamishinan 'yan sandan nan. Nan da nan aka yi musu jagora zuwa ɗakin da suke. Ya dubi tilon ɗansa, ɗan uwan nan nasa, minista ne na FCT, Zubairu Ɗan Ƙasa. Ko ina a jikinsa jini ne yake zuba, sai bandeji da plasta da aka yi masa, yana numfashi da taimakon abin janyo numfashi. Daga shi har matansa Hajiya Kaltume cikin yanayi ɗaya suke. A gefe kuwa yaransu ne Almustapha da ake kira da Imam da kuma ƙanwar shi Shahida da suke ta fama da kuka. Almustapha da filasta a kansa da kuma karaya a hannun dama. Ita kuwa Shahida, abin mamaki, ko ƙwarzane ba ta yi ba, amma hakan bai hana ta kuka ba, musamman ganin iyayenta da ta yi duk suna kwance cikin wani hali na duk da ƙanƙantar shekarunta. Suna shiga, Alhaji Aliko ya ƙarasa ga ɗan uwansa, take ya zuba masa idanunsa, yayin da Hajiya Zainab ta nufi inda Almustapha take suke take rarrashin su. Ta kama Shahida ta rungume tare da shafa kan Imam tana rarrashin sa. Ko minti 10 ba su yi da shigowa ba Hajiya Kaltume ta cika. Washe gari da asuba Shi ma Alhaji Zubairu ya ce gagarin ku na bar muku. Tashin hankali da ba a sa mata rana, mai girma gwamna Alhaji Aliko ɗan ƙasa haka ya samu kansa a ciki. Ya manta da wani farin cikin da yake ciki, wai kasancewarsa ya ci matsayin mukamin gwamna baki ɗaya. Ɗan uwansa tilo da ya rage masa a rayuwa duk faɗin duniya yau ya tafi ya bar shi. Abokin shawararsa ƙwaya ɗaya rak a duniya, su faɗi tare su tashi tare, yau babu shi. Shi kaɗai za a ƙwace mulki a dawo masa da za a ƙwace mulkin a dawo masa da yayansa Zubairu, da zai fi farin ciki. Kuka yake tamkar ƙaramin yaro shi da mai ɗakinsa. Gari na wayewa aka shiga watsa mutuwar FCT Minista Zubairu ɗan ƙasa a kafafen yaɗa labarai. Da motar asibiti aka ɗauko gawarwakinsu zuwa ainihin gidan mahaifinsu inda mahaifiyarsu take zaune a unguwar Rimi. Jama'a suka shiga tutulowa domin halartar jana'izan mazan jiya, waɗanda a tarihin Najeriya ba za a taɓa mantawa da su ba tun bayan rushewar mulkin soja, return to civil, waɗanda suka taimaka wa Najeriya ta kawo matsayin da take kai a yau. Lallai kam irin su Minista Zubairu ɗan ƙasa ba za a manta da shi ba. Nan mai girma gwamna ya zauna karɓan gaisuwa yayin da Hajiya Zainab ke tare da su Imam a asibiti. Hajiya Mama kuwa tsohuwa ce amma ba tukuf ba, wadda ta kasance mahaifiya ga Alhaji Aliko ɗan ƙasa. Alhaji Zubairu, wadda samun kulawar 'ya'ya na gari ya ɓoye zulumin shekarunta, ta sha kuka har ta gode wa Allah. Sai dai da yake mace ce mai ma'abociyar imani da riƙon addini, cikin kwanaki 3 da rasuwar babban ɗan nata da mai ɗakinsa ta da cikin nutsuwarta, tana amsa gaisuwar kowa daidai da sai dai fa ba ta bare sai dai jan tarbi da ke hannunta, sai kuma idan an yi mata ta'aziyya ta amsa. Da ganin mai girma gwamna Alhaji Aliko ɗan ƙasa, ka san mutuwar ta buge shi sosai baya fiye da ma yadda ake zato. Ya rame, ya yi duhu, ya manta da wata baiwa da Allah ya mishi na bashi shugabancin al'ummar jihar. Ko rintsawa bai yi ba. A ranar da aka yi sadakar bakwai ne ya tattara komai na marigayin ya adana bayan babban bankin nan na TSB, Lloyds TSB na ƙasar Ingila. Sannan suka taho Kaduna inda aka rantsar da shi. A washe gari suka tattara shi da mai ɗakinsa da ‘'ya'yansu Almustapha da Shahida suka koma gidan mulki, Government House, Kaduna State. Mulki ya soma tafiya. Wannan kenan. Washe gari komawarsu gidan gwamnati ke da wuya, ya shirya wa jatumar shi tafiya ita da Imam zuwa wani babban asibitin kashi wadda yake ƙasar India a garin Punjabi. Bayan ya yi magana da hukumar asibitin ta yanar gizo ne, wato intanet, nan ne suka tashi ranar Asabar inda Imam Al-Mustapha ya soma karɓar treatment daga ƙwararrun likitocin asibitin ƙashi. A cikin sati 2 ko ya warke ras, ya dawo da shi gida Najeriya. Kowa na fama da murnar samun lafiyan Imam, kasancewarsa yaro ne mai shiga rai, babu wadda zai kalli Al-Mustapha bai ce yana son sa ba. Bayan kyawun suransa wadda Allah ya halicce shi da shi, wani irin haziƙin yaro ne mai ƙwarjini da kuzari haɗe da nutsuwa na ban mamaki. Hajiya Zainab ta ɗauki ƙaunar duniya gaba ɗaya ta ɗora akan marayun yaran nan, ita da mai gidanta wadda ya damƙa mata amanar su. Ban taɓa ganin mata mai riƙe amana irin ta ba. Bata taɓa haihuwa ba a tsawon shekarun da suka ɗauka na shekaru 20 da yin aure. In har suna da matsala a rayuwarsu, to wannan ce matsalar su. An yi jelen asibiti, an gama komai lafiya, an huta gajiya. Domin haka ne sun ɗauki komai suka miƙa wa Allah, wanda ba shi da abokin tarayya kuma ba a hana shi ba a sa shi. Shi ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa, ya bayar ga wanda ya so, domin likitoci sun tabbatar musu kowanne daga cikinsu lafiyan shi lau. Lokaci ne kawai Allah bai kawo musu na haihuwa ba, don haka su ci gaba da haƙuri da addu'a. Akwai aminci na haƙiƙa tsakanin Hajiya Zainab da kuma marigayiya Hajiya Kaltume. Ba su san wata kalma ta fatalanci tsakaninsu ba da matan Hausawa suke yi amfani da ita, musamman ma idan mijin wannan ya fi na wancan. Duk da Ratar arziki mai yawa da yake tsakanin Zubairu Aliko, wayo Allah, Zubairu da Aliko a lokacin da suka yi aure. To don haka ne su Imam tuni sun saba da Hajiya Zainab da kawunsu Alhaji Aliko, don akan kawo su hutu wajensu lokacin da iyayensu suke raye. Don haka ne ma Imam da Shahida suka buɗe ido suka gansu a gaban uncle ɗinsu da Hajiya Zainab, sai ba su damu sosai ba. Sai dai jefi jefi Imam da yake ya fi wayo yakan tambayi Hajiya Zainab momi da daɗin su. Takan ce masa sun je Kano, sai hutu ya ƙare za su dawo su ɗauke su. Ita Shahida kuwa da yake ƙarama ce a lokacin, ko ambaton iyaye ma bata iya ba, wasanta kawai take yi da 'ya'yan wasanta, 'yar tsananta da aka cika mata gadonta da su. Abin nan duk ya biya dami Alhaji Aliko ya ɗauki jatumar shi Hajiya Mama daga unguwar Rimi, gidanta wadda Alhaji Zubairu ya gina mata, ya dawo da ita Government House kusa da shi, inda aka ƙara ware mata fad nata guda. Babu abin da ba a sa mata ba na jin daɗin rayuwa, babu ce kurum babu a wurin. Wannan bayanin ma ɓatawa ne, ku da kanku dai kun san tsari irin na gidan gwamnati. Mulkin shi kuma mulki ne mai cike da taƙawa da tsoron Allah, tsantsani akan dukiyar al'umma da kuma tausayin talakawansa. A shekara ɗaya da ya yi kacal yana mulki na jihar Kaduna da kuma local government ɗinta, ƙananan hukumominta guda 23, a lokaci guda ya kawo sauye-sauye na ci gaba da dama, musamman ma ta fiskan tsaro da kuma kariyar lafiyan al'umma. Ya tsaya wa malaman makaranta ta hanyar ƙara inganta albashinsu da kuma ba su rancen motoci a dinga ɗiban su kaɗan-kaɗan daga albashinsu suna biya. Haka kuma bai tsaya nan ba, ya tsaya wa iyayen yara ma 'yan fansho tare da taimakonsu ta hanyar ba da kayan aiki ga makarantun firamare da sakandare na jihar Kaduna. Kai bai tsaya a nan ba ma fa, gwamnatinsa sai da ta tsaya tsayin daka akan wutar lantarki da kuma ruwan sha. Wanda kuma waɗannan matsalolin su ne manya-manyan matsalolin da jihar Kaduna ta fuskanta. Hakan ne ya sa ma ya taka muhimmiyar rawa a harkar ilimin manya-manyan abubuwan da suka kamata na education a jihar baki ɗayanta. Ya yi abubuwa da kuma ƙaro karatun malamai na jami'a da na sakandare a ƙasashen ƙetare ta hanyar ɗauko nauyin karatunsu. Ya taka muhimmiyar rawa ba kaɗan ba ta hanyar ɗaukan nauyin karatunsu da accommodation ɗinsu da baiwa mata sana'o'i da kuma training nasu akan sana'ar. Hakan ne ma ya sa matasa waɗanda ba su samu damar yin karatun ilimin zamani ba, kan ka ce waye wannan ko kuma meye wannan, sai ka ga ya zamo zakaran gwaji da kuma abubuwan da suka shafi gwamnonin Najeriya tsararrakinsa. Sannan kuma ya kasance abin koyi ne kuma abin so a zukatan al'umman jihar Kaduna. Sunan shi ne ya yi tambari a jihar Kaduna baki ɗayanta, babu inda ba a san da shi ba, babu abin da ke fita daga bakin al'umman jihar Kaduna sai fatan alheri ga gwamnatinsa. Waɗanda kuma suka san matsalar shi ta cikin gida kuwa, wato rashin haihuwa, sai addu'a kaɗai suke yi masa Allah ya bashi magaji kyawawan halayen sannan ya gaje su. A wurin shi kuwa bai tsaya wa kansa domin rashin haihuwa ba, ‘ya'yan ɗan uwansa nan kaɗai sun ishe shi har gaba da abada ma idan akwai sun ishe shi. ‘Ya'ya ne kawai da yake so fiye da ‘ya'yan da za su kasance shi ya haife su, wato Imam da Shahida. Fata na dai Allah ya raya masa su cikin tarbiyyar Islama. A gefe ɗaya kuwa, Hajiya Zainab ce zaune a katafaren falonta tana kallon tashar NBC tare da remote a hannunta. Almustapha yana game a wata na'ura ta yara, Shahida kuwa tana lallaɓa bebinta ne. Daga baya da ta tashi ta lallaɓa ta zagaya ta kashe, ya ɗago a fusace ya yi kanta da duka. Da ƙyar Hajiya Zainab ta ƙwace ta. "Haba Imam, haba Imam, irin wannan duka haka kamar ka samu sa'anka.
Baka ganin Shahida yarinya ce? Ya zumbura baki ya ce, to waye ce ta kashe min game ɗina? Ta ce, to ka yi haƙuri mana, ba za ta sake ba. A bar game ɗin ma haka ya isa, ka je ka yi alwala ka yi sallah, sannan a yi shirin fita lesson kafin teacher ya zo. Duk suka amsa da to suka fita. Ta bi su da kallo tana jin ƙauna da kuma tausayin yaran na a cikin zuciyarta. Ta tashi ta nufi shashin surukarta Hajiya Mama, ta tarar da ita tana sallar la'asar. Ta samu kujera ta zauna. Hajiya ta idar da sallah, ta yi addu'a, ta shafa, ta jiyo tana mata murmushi ta ce, ya aka yi maman Imam? Ina yan rigimar naki ne suke ne? Yaran nan sai a hankali. Ta ce, ai sun dawo tun ɗazu ma, har na yi musu wanka sun ci abinci, an tafi ɗaukar lesson. Yanzu ma aka gama rigima, na share bun faɗa. Kin san Imam ɗin nawa ba dai ƙarfi ba kam, ita kuma Shahida tana da tsokana, tana cin duka kuma wannan bai hana ba zai hana ta ma gobe ta sake tsokanar sa ba fa, kamar ba jikinta ake duka ba. Hajiya Mama ta yi dariya ta ce, a kullum idan na dubi yaran nan suna tuno mini da Kaltume da wata irin hira da muka taɓa yi da ita, tana ce Allah ka ba wa Hajiya Zainab ya in aura wa Imam. Hajiya Zainab sai dai ta yi murmushi cikin jin kunya, murmushi mai ciwo a zuciya. Suka ci gaba da hira da surukar nata duk da shimfiɗaɗɗiyar damuwar da Hajiya ta gani a fuskarta a dalilin zancen haihuwa da ta yi. Wayar mai girma gwamna ce ta katse ta tare da tsayar da hiran da suke mai ban tausayi akan marigayiya da kuma marigayi Minista Zubairu da mai ɗakin sa Hajiya Kaltume. Cikin su babu wadda bata zubar da hawaye ba. Imam na aji uku a secondary school, Shahida kuwa tana aji shida a primary school ɗinta. Haka suka kasance. Alhaji Aliko ne ta gani ya sauka daga gwamnatin jihar Kaduna, ba yadda jama'a ba su yi da shi ba akan ya sake tsayawa takarar gwamna, amma ya ƙi amincewa. Ya ce tun da dai ya samu ya tsira da mutuncinsa da ƙimarsa da ƙaunarsa a zukatan al'umma, to alhamdulillah. Suka haƙuri kawai suka baro Government House suka dawo katafaren gidansa wadda ya gina a Jabi Road da ke cikin birnin Kaduna. Kafin nan yana da kyau fa kusan asalinsu. Asalinsu dai mahaifinsu Alhaji Aliko mutumin Kaduna ne, a wani gari da take cikin Kaduna, Cikum. Tirani ne ya shigo da su cikin garin Kaduna tare da mai ɗakinsa Salamatu Hajiya Mama, ita ma 'yar cikin garin Cikum ce, kamar mijinta Malam Salihu. Haihuwar Salamatu bakwai ce a duniya, duk suna mutuwa, wato wabi kenan. Sai akan Zubairu da ya kasance shine ɗanta na takwas, Allah ya bar mata shi ya rayu. Ba da daɗewa ba ta sake samun wani cikin, ta haifi Alhaji Aliko, wadda sannan sunan mahaifin shi aka sa mishi, sunan baban shi kenan, shi yasa take kiran shi da Aliko, kuma sunan nan ya bi shi ne har zuwa girma. Zubairu da Aliko kuwa sun rayu ne tare da iyayensu har girmansu kafin Allah ya ɗauki ransu. Mahaifinsu Malam Salihu a lokacin da Zubairu kuma yake da shekaru 20, yayin da Aliko kuma ke da 17. Duk da yadda iyayensu suka yi a kansu, ba yadda ba su yi ba a kan su yi karatun boko, Malam Salihu bai sa 'ya'yan shi haka sun yi karatu ba, sai da ya ga kowa na kowannensu daga cikinsu kowa ya matsa ya tsaya tsayin daka akan karatunsu, wadda kuma shi ne tsini na duk wani mataki da mutum zai taka a rayuwarsa. Karatu yana da muhimmanci, hakan yasa suka yi shi har suka ƙure karatun boko, don har ana cewa dukkaninsu ana yi musu tsiya. Ƙarshen aminci. Amincin da yake tsakaninsu ko da shaƙuwa ne yasa suka kasance shaƙiƙan juna. Ba kasafai ake samun irin shi a wannan zamani namu ba. Ɗaya baya zartar da wani abu ko hukunci sai abin da ya shafe shi ko iyalinsa ba tare da ya yi shawara da ɗaya ba. Matsayi iri ɗaya, Asiya iri ɗaya. Haka zalika a siyasa ma suka kasance iri ɗaya. Siyasa Aliko ya riƙe tun daga kan kakaki Speaker House of Reps, ɗan majalisa, kwamishina, sanata, shugaban ƙaramar hukuma, hukumar Cikum da kuma wasu da dama, har kawo zuwa yau da yake tsaye a matsayin ɗan taka ya taka rawa a gwamnan jihar Kaduna. To haka Zubairu ma kuwa a ɓangarensa ya riƙe muƙamai da dama kafin Allah ya ɗau ransa, har kawo na ajalinsa a kan matsayi na kan hanyarsa ta zuwa taya ɗan uwan shi murnar hayewa kujerar gwamna. Mutuwar Zubairu ta taɓa Aliko ba kaɗan kaɗan ba, domin har sai da ta shafi lafiyar shi. Sai dai kullum kawai ka gan shi ya dubi Imam da Shahida da suke gaban shi yana gode wa Allah. Haka kuma yana daɗa gode wa Allah da bai bar shi da kewa ba. Kullum idan ya ɗaga ido ya dubi Imam, wato Almustapha, fiskan ɗan uwan shi Zubairu yake gani a fiskarsa. Don haka son da yake wa yaron nan ba kaɗan ba ne, ta yadda har yake mantawa da ma wannan shi da ya haife shi. Imam Zubairu ɗan ƙasa yaro ne mai hazaƙa tun yana ƙaraminsa. Yana da wasu baiwarwaki da dama waɗanda ba dukkanin 'ya'ya Allah yake mallakawa ba. Yaro ne da ya laƙanci wani irin darasi daga cikin darussan rayuwa da ake koya mishi a makaranta, wai shi Introductory Technology. Ga kyau, ga kyan hali, ga nutsuwa da rashin son wasa ta ko'ina, haka Imam ya kasance. Gashi kuma ya kasance abin so ga kowa, iyayen shi da 'yan uwan shi baki ɗaya. Rashin iyayen shi da ya kuwa a lokacin da yake ƙarami bai sa ya yi maraici ko ƙanƙani ba. Babban nan nashi da matar shi a tsaye suke a kansu, farin cikinsu da walwalansu koyaushe suna kula da shi. Sannan Hajiya Mama ma ba ta da abin so irin mijinta Imam, wanda take sawa a gaba ta yi ta kallonsa tana koyar da shi dabarun zaman duniya da mutane da yadda zai yi ya ci ribarta. A irin waɗannan lokutan ne Imam kan ɗauki dukkanin hankalinsa kacokan ya liƙa wa Hajiya Mama, yana kwankwaɗar ilimin manya na yadda za a gina rayuwa a duk halin da aka tsinci kai a ciki. Yana nunawa, yana aunawa a ma'auni na hankali da tunaninsa, yana haɗawa, yana tarawa, yana rarrabewa, sannan idan ta gama ya jefo mata tambaya wadda ta fi ƙarfin shekarunsa. Akwai ranar da suka kasance suna zaune ya tambaye ta, me yasa Daɗi ya ƙi ci gaba da takara ne duk da ƙaunar da jama'ar Kaduna ke mishi? Ta yi murmushi ta ce da shi, domin ya tsira da mutuncinsa ne kawai, ka san an ce tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi. Wannan magana hakan ya sa ta zauna a cikin ran, kaga kenan tsira da mutunci ya fi kuɗi. Wannan magana ne ta zauna a cikin ran Imam har zuwa girmansa. Akwai ranar da ya tambaye ta, wai shin mami, Hajiya Zainab kenan da yake cewa mami, me yasa bata haihu ba? Ta ce Allah ne bai bata ba Imam, amma ka dinga mata addu'a. Tun daga wannan rana Imam bai ƙara tashi, baya tashi daga inda ya sallah ta farilla ko nafila ba tare da ya roƙa wa maminsa haihuwa ba. Wannan kenan. Bayan barin Alhaji Atiku gwamnati kuwa, kasuwanci ya faɗa ka'in da na'in. Ya haɗa gwiwa ne da wani kamfanin ƙera injin wutar lantarki da take ƙasar Burtaniya. Suke shigo masa da injina nau'i-nau'i, manya-manya da ƙanana. Sannan kuma ya buɗe manya-manyan gidajen man fetur guda uku a ciki da wajen garin Kaduna. Ya kuma zuba hannayen jari a wasu manyan kamfanunnuka inshora na inshorar Najeriya irin su NICOM, National Insurance Commission, da kuma African Alliance Insurance, da kuma irin su PLC Insurance. Wata ranar Asabar ne Hajiya Zainab ta tashi ba ta da lafiya, ba ta jin daɗi. Kamar da wasa kuwa ta je asibiti ganin likita, ya duba ta, ya mata tambayoyi, ya kuma umarce ta da ta bashi fitsarinta. Nan take kuwa ta bashi ya miƙa lab aka auna, sakamako da ya fito inda aka tabbatar mata tana da shigan ƙaramin ciki ɗan wata 2. A nan ofishin nan ta zube ƙasa ta yi wa Allah sujjada, ta yi masa godiya, buwayi gagar misali, mai yi wa bawa baiwa a duk abin da ya so a lokacin da ya so, abin da bai isa ya ba wa kansa ba. Sannan ta ja bakinta ta tsuke ta yi shiru, bata gaya wa kowa ba, domin ita kunya ma take ji tsofai tsofai da ita a ce wai gata da ciki. Ita kaɗai ta yi ta fama da laulayinta. Laulayi yayi yawa, amma da yake babba babba ne, Hajiya Mama fa ta gane abin da ke faruwa. A lokacin kuwa Alhaji ya yi tafiya, lokacin cikin na da watanni 4.
Bayan shi kuwa ya tafi Bristol, wato ainihin kamfanin da suke shigo masa da injinan samfurin Binaton. Hajiya Mama ne ta yi kiranta ta ce, "Zainab, kin je asibiti akan wannan haras wanda kike yi?" Ta ce, "Na je." "Ba su gaya miki kina da juna biyu ba ne?" Ta ce, "Sun gaya mini ƙwarai kuwa." Hajiya ta kama baki cikin al'ajabin fulatancinta ta ce, "To don me baki gaya mini ba? Wannan abin mu taru mai farin ciki ne mu gode wa Allah." Ta tsira mata ido tana zuba addu'a akan Allah ya sauke ta lafiya. Ko da Alhaji Aliko ya dawo ɗakin mahaifiyar shi ya fara isa kamar yadda ya saba kullum idan ya yi tafiya. Fara'ar da ya gani a fuskan Hajiya yau ta fita kullum, shi kanshi ya fahimci tsantsar farin ciki da mahaifiyar nashi take ciki. Ya zauna a cikin luntsuma luntsuman kujerun nan nata ya ce, "Hajiya, me muka samu ne? Da alama dai kina cikin farin ciki sosai yau." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, farin ciki ba kaɗan ba, mun samu abin da kuɗi da mulki ba su bayarwa." Ya ce, "Ne kuwa menene wannan abin?" Ta ce, "Ɗa mana, Zainabu tana da ciki har tsawon watanni 4." Suman da Alhaji ya yi a zaune ne kafin ya tattara hankalinsa da nutsuwarsa ya miƙa su ga mahaifiyar shi, ya murza idanunsa ya ce, sosa kunnensa, yana sosa kunnensa domin ya tabbatar ba mafarki yake bai ce, "Don Allah Hajiya, ki ƙara min bayani mana yadda zan gane." Ta ce, "Abin da na faɗa maka haka yake Aliyu, Zainabu ta za ta haifa maka ɗa. Naka na kanka, haƙurinku da tawakkalinku ba su tashi a banza ba." Aliko hawaye ne ya soma zubowa daga idanunsa yana sharewa yana yi wa mahaifiyar shi sallama, ya nufo ɓangarensa. Alwala ya ɗauro lokaci guda ya kawo sallah raka'o'i 4 domin miƙa wa Allah godiyarsa wannan bisa wannan falala da ya mishi lokacin da bai taɓa zata ba, a kuma lokacin da ya riga ya gama fidda rai. To ina ruwan Allah da fidda ranka? Hajiya Zainab ne ta shigo ta sha kwalliya cikin sassal ƙarshen da ɗinkin ‘yar Senegal, jikinta nan yana fidda wani irin sihirtaccen ƙamshi. Tunda ta shigo yake kallon ta har ta ƙaraso gaban shi, ta miƙa mishi kofin faɗi ka mutu cike da tataccen ruwan inibi mai sanyi, cewa yake a cikin ransa, wannan kyakkyawar bafulatanar mace kamar beni take ba ta tsufa, ga kyakkyawan zuciya da fawwala wa Allah lamuranta, barin ma matan manya da suke matsayi irin nata, ko ƙawaye ba ta da su a garin Kaduna sai ‘yan uwanta na gida a can garin Yola. Ba shige-shige take yi gidan malamai ba, babu irin ɗan tsubbu-tsubbun nan, komai na duniya bai fiye damunta ba, sai dai ya buɗe mata dukkanin hannuwan shi ta wuce ciki kawai cike da jin kunya. Ya rungumo ta da kyau yana tambayar ta me take so a nan duniyan ta faɗa mishi ya mata domin ya nuna mata farin cikinsa da godiyarsa. Sai kawai ta yi murmushi ta ce, "Addu'a za ka min Allah ya sauke ni lafiya." A lokacin Imam yana aji 4 a secondary school yayin da Shahida take JS1. Shi da kansa ya lura cikin mami na kumbura, ya kuma san wannan kumburin ba komai ba ne, ɗa ne a ciki. Don haka ya soma tara kuɗi, idan ya samu sun taru sai kawai ya sayi kayan jarirai ya adana. Cikin nan yana da watanni 8 Alhaji Aliko ya shirya musu tafiya zuwa ƙasar Ingila inda yake so ta aihu a can domin za ta fi samun kulawa. Sai dai girman cikin nata ne ya baiwa kowa mamaki, gashi dukkaninsu ba su yarda da yin scanning ba. Watanni 4 kamar watanni 8 da ya shigo watanni 8 ɗin kuma kamar wata 12. Gidan Alhaji Aliko na Birtaniya a nan ne suka zauna, gida ne da ya kasance flat ne hawa ɗaya wadda aka gina shi da gini mai kyau, wato jan bulo irin tsarin gidajen Ingilawa, irin tsarin ginin mutanen Ingila. Furanni kuwa sun yi wa gidan nan rumfa daga sama har zuwa ƙasa, sannan ga spring na bubbullowa daga cikin dutse. Daga Hajiya Zainab sai Hajiya Mama a cikin gidan. Lokacin da Almustapha da Shahida duk suka tafi makarantar kwana, sai da suka yi hutu Aliko ya taho da su masaukinsu. A lokacin kuwa watan haihuwar Hajiya Zainab ya tsaya. To tun ana lissafin Idi har aka gaji an daina lissafi, babu alamar haihuwa, sai dai cikin fa ya shiga watanni 10 cif cif. Sannan likitoci suka yanke shawarar yi mata fiɗa, wato operation. A ranar da za a yi aikin ne duk gidan kuka suke kada Imam ya ji labari. Alhaji Aliko ke tausar su tare da ba su ƙarfin gwiwa. Karfe 10 na safe aka shiga da Hajiya Zainab ɗakin tiyata. Suna nan a zaune akan wasu kujeru irin na asibitin. Nurse biyu ne suka nufo Suka nufo su rungume da jarirai cikin tawul farare sol. Dukkaninsu miƙewa suka yi cikin al'ajabi suka yi turus nurse ɗin nan. Imam ya karɓi ɗaya, Hajiya Salamatu ta karɓi ɗaya, suna kabbara cikin cike da girmamawa da buwayar Ubangiji. Alhaji Aliko ne kaɗai ya tambayi yaya uwar, tunda su ma murna ta sa sun manta da ita. Suka ce lafiyanta ƙalau, yanzu za a tura ta zuwa ɗakin hutu. Imam ya rasa ma inda zai saka kanshi don murna, ƙememe ya hana Shahida ɗaukan jariran nan, inda ya ɗauki wannan ya kalla, sai dai ya ɗauki wannan ya kalla ya karɓa ya bai wa Hajiya ɗaya ya karɓi ɗayan. Wayyo Allah, wai yana so ya gane wacce ce Hassana kuma wacce ce Usaina. Daga baya kuma sai ya gane kwata-kwata ba sa kama da juna. They are no more indicated. Hassana baƙa ce sosai, Usaina fara ce sosai, sannan Hassana da Daɗi take kama, yayin da Usainan kuma take kama da Hajiya Zainab, kasancewarta Bafulatanar Yola. Ya ce, Hajiya Mama, na sake ki, ga matata nan daga yau ta zo. Ya nuna baƙan, wato Hassana. Hajiya Mama da Alhaji Aliko suka yi dariya. Hajiya ta ce, aure yanzu muka fara, Imam. Na ma ninka igiyoyin nan sun koma 10 ba ma uku ba. Wannan yar baƙan ba za ta razana ni ba. Mu buga mu gani ni da ita. In ya so wadda ta fi son mijin sai ta ƙwace. Alhaji Aliko kuwa dariya kawai yake yi, banda shirme irin na Imam. Ga farar mace kamar Balarabiya ka ce wai baka kake so mai kama da 'yan ƙauyen Cikum. Ya ce, wallahi Daɗi, ni fa baƙar nake so, don haka kaga kayan da na saya mata ma. Daɗi ya ce, wa kake so, ita za a baka? Almustapha ya ce, insha Allahu ita za a bani muddin ina raye. Daidai lokacin da nurse ɗin nan suka turo Hajiya Zainab zuwa ɗakin hutu, gaba ɗayansu suka nufi ɗakin. Bacci take sosai lokacin da suka shiga, don haka nurse ɗin suka hana shiga kar su tashe ta. Kwanakin su 3 kaɗai aka sallame su tare da nurse guda ɗaya wadda za ta dinga kula da yaran a gida har sai sun yi watanni 6 a ka'idar asibitin kenan. Lokacin da Alhaji Aliko kuwa fara narkar kuɗi babu wasa, amma wannan ba shine damuwarsu ba, face 'yan jariran nan su kasance cikin ƙoshin lafiya. Duk wani motsin da Alhaji Aliko zai yi, duk wani masoyinsa sai da ya zo taya shi murnar samun wannan ƙaruwa. Talakawan Kaduna, 'yan siyasa da masu kuɗin su, kowa barka da fatan alheri yake yi. Duk hanyar da ya san zai riski Alhaji Aliko suna yi mishi. Ranar suna kuwa aka yi wa jarirai suna, waɗanda duk suka kasance mata ne, aka yi musu huɗuba da suna Safa da Marwa. Da fatan Allah ya albarkaci dutsen Safa da Marwa. Da zuwan su gida kuwa, Imam ya fidda jaka cikin kayansa ya soma fiddo da kayan bebi da suka ba su mamaki. Kowa sai da ya sha mamaki ba kaɗan ba. Sai dai na mutum ɗaya ne, don bai taɓa zaton ‘yan biyu maman nashi za ta haifa ba. Kaya ne masu tsananin kyau da tsada. Mamaki ya ishi Hajiya Zainab, ta ce, Imam, ina ka samu waɗannan kaya, waye baka kuɗi? Ya ce, saya nake yi mami, tarawa na fara yi tun daga lokacin da na ga kina da ciki. Wasu abokan Daɗi suka bani kayan, wasu kuma kuɗi suka ban, shi yasa nake saya. Waɗanda Daɗi ke bani na kashewa a makaranta, shi yasa bana kashewa nake saya. Amma na Safa ne kawai, ita Marwa kuwa in ta samu nata mijin sai ya saya mata. Da zuciya ɗaya yake faɗin maganar shi, domin tuntuni har ya ma ɗaura musu aure a zuciyar shi. Har ga Allah shi fa iyakar gaskiyan shi kawai yake faɗa abin da yake zuciyar shi. Ta kama baki saboda ta fahimci tsantsar gaskiyan shi, ta ce, ai yan biyu ba a yi musu haka, dole ita ma ka saya mata ko ba za ka aure ta ba. Yayi dariya ya ce, to shikenan zan saya mata mami. Can kuma ya ɗan yi tunani sai ya ce, amma ba da yawa zan saya mata ba, domin ba zan mata daidai da matata ba. Ta ce, a'a Imam, yadda ka sayo wa Safa saiti 10 haka za ka saya wa Marwa saiti 10. Ya ce, ni fa ba zan aure ta ba mama. Ta ce, duk da haka ai ƙanwarka ce, kai babba ne, dole ka zama mai adalci a tsakanin ƙannenka in har kana so su dinga girmama ka. Tunda aka haifi yaran na, Hajiya Zainab bata san kukansu ba, bata san komai nasu ba. Imam da Hajiya Mama suke renon su, shi yana renon Safa yayin da ita kuwa take renon Marwa. Da zaran ya bi ya kankane ko ina, ko baki aka yi baya bari su ɗauke ta, sai Hajiya Mama ta kwantar da murya ta roƙe shi da bashi haƙuri zai ke ba su ita. Kuma tana renon Marwa ita kuma Hajiya.
Ƙiri-ƙiri Almustapha yake nuna bambanci tsakanin Safa da Marwa, don ma mami tana kwaɓar shi ne. Nan dai suka ba da fida da kuma sauyin famfas. Goyo tsakanin shi da kaka ne ake ta fama, su ne suke fama da aikin goge tumbuɗi da wani abubuwa a kansu. Nurse mai reno kuwa sai ta zama kawai mai zaman banza, tana cin aljihun ubansu a bagas. Hutunsu da ya ƙare suka koma makaranta. Kuka yake sosai, shi ba zai tafi ya bar matar shi ba. Hakan ya kasance da lallashi da lallama da ban baki da tausasawa Alhaji Aliko ya taho da shi Najeriya suka koma makaranta. Watannin 'yan biyu da haihuwa, watannin su 3, su Almustapha suka sake samun hutu sati ɗaya a Kaduna, suka garzaya zuwa can inda dajin sai yake a Birtaniya, suka taho wajensu. Suka ga girman 'yan biyu ƙwarai, abin ya bashi mamaki ƙwarai, sun zama kamar wani wadda ake hura musu iska ko ake ba su taki. Nan take kuwa ko wanda ake hura musu iska, ga kuzari da ƙarfi, ga sunan sun kasance yala-yala, gashin kansa fa ma mai kyau, yayin da Marwa take farasal ba ta da yawan gashi. Suna zama daram kamar 'yan watanni bakwai bakwai. Ya ɗauki safan shi ya goya da zani yana juyi da ita a tsakar ɗaki yana cewa, "I miss you Safa, I miss you." Suna da watanni shida shida sun iya rarrafe sosai da kuma kama abu suke su miƙe ko kujera. Sun fara sanin mutane, sun san su yi wa waɗanda ba 'yan gidansu ba ƙiuya. Kamar yadda ya bayyana ga kowa, Imam Almustapha ya fi son Safa duk da tsawatar wanda mami ke mishi, sai dai kawai ya yi na ganin idanta. Hajiya mamaran nan ta ce, "Da Allah ku ƙyale yaron nan yayi yadda yake so da ƙannensa, ai ba su biyu kaɗai zai aura ba. Soyayya haɗin Allah ce, ba yin mutum ba. Tunda dai ba dukanta yake ba, ba zaginta yake ba, ku bar shi." Alhaji Aliko ya ce, "Amma idan suka girma a haka, zumuncinsu ba zai yi ƙarfi ba, zai samu rauni. Ita Marwa ba za ta dinga jin daɗi ba, alhali kuma tana ganin yana bambanta tsakaninta da ‘yar uwanta. Hakan bai yi daidai ba." To Hajiya Mama ta yarda da hujjansu, don haka cikin hikima da barazana ita ma take nuna wa Imam ita ma Marwa ya dinga ɗaukanta ko kuma ya daina ɗaukan su gaba ɗaya. Don haka ya tsorata ba kaɗan ba, yaya za a yi ya daina ɗaukan safansa, ya daina renonta? Wannan abu ne da ba zai iya yiwuwa ba kuma ba zai jure ba. Sai dai kawai ya dawo ɗaukanta ita ma jefe jefe, amma ba kamar yadda yake ɗaukan safansa ba. Da yanayin sakewar da yake yi mata da kuma hira da kulawa har da ƙololuwar zuciyarsa. Sai da 'yan biyun nan suka cika watanni 10, lokacin suna gudun su ta ko'ina, sun yi ƙwari, sun yi bulbul kamar kajin agir. Suka tattaro suka dawo gida Najeriya. Kowa idan ya ɗora idonsa akan 'ya'yan Aliko ɗan ƙasa, su huɗun nan suna ba shi sha'awa domin kamar su ɗaya. Marwa ce kaɗai zaka ganta ta fita zakka a cikinsu da take kama da Hajiya Zainab. Baƙaƙe ne sirara masu tsayi sambal da dogon hanci da kuma rashin cika ido irin na mutanen Cikun, domin ita ma Safa da zaran ta ƙara girma sai ƙibar abincin Turawa da zai zaizaye ta, ta koma kamar Shahida wajen rashin kaurin jiki, kamar ka hure su su faɗi. Marwa ma haka, sai dai ita ta fi su ɗan kauri. Tun suna ƙanana Hajiya Marwa ba ta wasa da nema musu kowane irin dafa'i na tsarin jiki da kuma maganin baki, rubutun lahaula da kuma ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Shekara dai kamar kwana, shekara kamar kwana ga mai yawan rai. A yau ne fa ake bikin yaye su Almustapha daga secondary school bayan sun kammala WAEC and NECO ɗinsu, yayin da Shahida kuma ta kammala ƙaramar secondary ɗinta inda ta koma hutu, za su shiga SS1 kenan a yanzu. Almustapha ya kwaso kyaututtukansa da ya samu na ban mamaki. Shine wanda ya fi kowa tsafta a shekarar nan, shine kuma wanda ya fi kowa iya technology a subject a makarantar gabaki ɗaya. Sannan kuma kyautar da ya samu ta fi sauran ɗalibai, inda ya fi kowa iya sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa. Inda ya karɓo kyautansa sai ya miƙa wa daɗin shi, shi kuma ya miƙa wa Hajiya Zainab. Suna ta murna cike da alfahari da ɗan nan nasu. A ƙarshe daɗi da ya rungume shi ya bayyanar masa da murnansa tare da sa masa albarka. Duka jama'ar gidan ne aka haɗu akan teburin kalace. In ka ɗauki Hajiya Mama wadda ke sashinta tana sallar walaha. Haka ta kasance a ɓangarenta. Safa kuwa tana cika bakinta da plantain Ta buɗe shi za ta yi magana, nan da nan ta ƙware. Imam da ke gefenta ya saurin miƙewa ya miƙa mata ruwa a tambulan mai kyau mai gani gare-gare, ta amsa ta soma kwankwaɗa. Ya harare ta sannan ya ce, "Na hana ku cin abinci haka kuna yin magana, is bad, is a bad manner, ba tarbiyya ce mai kyau ba." Da sauri ta ce, "Na daina ya Imam, dan ba na son hararen nan naka ya Imam ko kaɗan." Manya-manyan idanun nan nasa masu sheƙi da maikon silba ƙoƙarin faɗowa suke yi a ganinta. Da wani lallausan murmushi a makale a siririyan fatar bakinsa irin na nata ya dube ta don kawai ya wanke mata razanar da ita da ya yi akan hararen da ya mata ne wadda ya san ba ta so. Ya ce, "To ko kefa?" Ya ɗan faɗaɗa murmushin shi da karyayyen sauti mai nuna lallashi. Ya rusunar da ƙwayan idanun nan nasa a kanta, suka haɗu suka limshe idanu a hankali don dukkansu sakamakon azababbiyar soyayyar da Allah ya sanya a cikin zuciyarsa tun bai san me hakan ke nufi ba, tun ma bai san kansa ba. Ita ma haka. Bayan sun kammala kuwa, Daɗi ne ya miƙe, Imam ma ya rufa masa baya zuwa wani ɓangare na daban suka zauna a kujeru bisa shaƙaƙƙun kujerun nan, suna shaƙaƙƙun kujeru na gargajiya da aka saƙa da zaren roba, waɗanda a nan ne suka fi zama su yi hutunsu a gidajen manya-manyan masu ido da kwalli. Madaidaicin tebur ne a tsakiyarsu. Imam ya zuba ruwan Coca-Cola mai sanyi yana kurɓa, kumfan gas ɗin nan yana wurin ɗin. Ya ɗauki tambulan ya miƙa wa Daɗi. Wannan ne kaɗai lemun da Daɗi Aliko yake so domin yana ƙara masa kuzari. Ya karɓa ya soma sha yana kallon Imam ɗin yana masa murmushin ƙauna. Sai da ya bari ya shanye ya ajiye kofin sannan cikin ladabi ya ce, "Daɗi, admission ɗina ya fito daga jami'ar da na nema." Ya ce, "To wani course kake buƙata, wani course kuma suka baka zan sai dai?" Ya ce, "Ƙere-ƙeren motoci ne suka bani. Automotive engineering, kaga ba da jimawa ba kenan zan ƙera maka mota wanda babu irinta a duniya da kuma hannun nan nawa." Ya faɗi haka yana nuna wa Daɗi damatsan hannun nan nasa. Daɗi kuwa damatsan nan nasa ya kalla ya ce lallai kam, yana kallon shi cikin ido cike da ƙauna ta uba ga ɗansa ya ce, "Akwai motar da babu irinta ne a duniya, Imam? Ai tun da aka yi jirgin sama babu motar da ba za a yi ta ba, har da mota mai fuka-fukai in ana so za a yi. Na so a ce makitin ka ɗauka domin ka karɓi ragamar harkokina idan na kwanta a gida in huta, hakan zai fi mini." Ya murmushi ya ce a ransa, karatun ragwaye kenan fa a fili. A ransa ya ce karatun ragwaye ne a yi makitin a fili kuma sai ce, "Daɗi, ba na sha'awar business ko kuma siyasa, tunda alhamdulillah kana da haziƙan daraktoci irin su Zaharaddin Maitama, Ahmad Kutama da kuma Fita Kisinja da dai sauransu waɗanda suke tare da kai cikin amana da aminci duk tsawon waɗannan shekaru waɗanda suke tare da kai. Don haka bana haufin kin shiga cikin harkokinka, domin na san ko babu ne a cikin harkokin ba za su durƙushe ba, ko don Zaharaddin kaɗai zai kula." Da wannan suka kawo ƙarshen hiran tasu. Daɗi dai bai ji ko ɗarɗar a kan ransa ba. Imam narkawa Imam miliyoyin kuɗinsa domin ya yi karatun koyon ƙera motoci a babbar jami'ar ɗin university da take ƙasar UK, karatun da zai ɗebe shi na tsawon shekara 8. Cikin watanni 2 komai ya kammala, suka yi rakiya iyaye da yan uwa. Almustapha Zubairu ɗan ƙasa ya tashi zuwa ƙasar inda ya soma karatunsa zuwa UK, ya soma karatu akan ƙere-ƙeren motoci. Haka ya mai da hankali, babu wasa babu kama hannun yaro, ko don ya fitar da Daɗi kunya akan kuɗin shi da ya narka ba kaɗan ba don ya faranta masa, ba tare da ya taɓa komai a cikin gadonsa da ke dankare a cikin asusun gida da waje ba. Ya san Daɗi ya yi hakan ne don kawai ya inganta rayuwarsa, amma fa baya son ko da na ini ɗaya ne ya nisa da shi. Daurewa kawai ya domin ya cika burinsa, domin ya lura baya son kasuwancin nan da gaske. To shi kuwa idan haka ne, me ya rage masa banda ya jajirce ya faranta masa shi ma da kyakkyawan sakamako?
Wannan kenan. Kwanaki na shuɗewa a hankali suka soma koma satittika, yayin da satittika suke rikidewa su koma watanni, kamar yadda watanni kuma suke rikidewa su koma shekaru. To hakan ya kasance cikin hikima da iyawar Ubangiji. Yau dai ya kasance yan biyu sun kammala karatun primary school ɗinsu, sun faɗa kwalejin 'yan mata ta gwamnatin tarayya da ke Kazaure. A cikin shekarun nan ne Almustapha ko bai zo gida ko da sau ɗaya ba, sai dai kawai su ziyarce shi a duk lokacin da suka samu dama. Sun kai masa ziyara sau uku ne cikin shekaru 5 da ya bai taɓa zuwa gida ba, shekara 5. Abinda kowa ya sani ne, wato Safa Imam ke riko, wadda ke cikin shekarun nan shekaru 14 a lokacin kuwa ita Safa babu wani tunanin hakan ko kuma wani abu na soyayya a gabanta face karatunta. Ita bata sani ba ko bata san wannan ba. Ita abin da kawai ta riƙe a ranta kawai ya Imam yayanta ne wanda suka kasance ciki ɗaya. Bayan wannan babu wani abu. Duk tana ji kowa yana ce mata yake matar yaya Imam. Wata irin miskilanci ne da yake damunta. Ta kasance miskilar yarinya ce da wadda da wuya ka fahimci inda ta sa gabanta, domin fuskanta ba ta nuna abin da ke zuciyarta ko kaɗan, ba za ka gane ba. Ta iya danne damuwanta a cikin zuciyarta komai girmansa da muhimmancinsa. Ko da dannewar zai cutar da ita, to tana dannewa. Hakan ta kasance ta dage ne da son cimma burinta na son zama cikakkiyar likitar haƙori. Lallai kan, ko don ta gyara wa Marwa cinyayyun haƙoran nan nata da kuma cakulet ta cinye, ta kuma liƙa wa Hajiya haƙoran roba biyu da suka fice daga bakinta na ƙasa, yayin da Marwa ke burin zama cikakkiyar mai harhaɗa magunguna, wato pharmacy, ko don ta harhaɗa wa Hajiya magunguna masu inganci ta daina shan jike-jiken da take sha a yanzu duk sanda wata lalura ta same ta, don ita ba ta yarda da maganin asibiti ko kaɗan. Suna son kakansu nan sosai yadda take son su, domin rabin rayuwarsu tare da ita suke yi. Su sa ta a tsakiya, su kwana tare, su kuma tashi tare su koma makarantar kwana. Hajiya za ta kwana ita kaɗai. Sun damu da ita fiye da uwar tasu ma, domin yadda take kula da su da kuma yadda take riƙon su, suna kula da ita. Ana musu riƙo ne ba riƙon kaka ba, riƙo ne na gangariyar tarbiyya da take cusa musu da kyawawan ɗabi'u a zukatansu tun suna ƙanana. Mami ko kowa ya san Imam ta fi so, kuma a gaban kowa tana bayyana hakan. Shahida ce dai ga ta nan, halin nan nata sai Allah, domin tana da son girma. Ba ta wasa da su domin kada su raina ta, su kuma tsoronta ma suke ji fiye da mami. Don haka yasa Hajiya ba ta shiri da Shahida, ta ce tana takura wa ƙannenta, don bata san yaya suka yi, kawai sai dai addu'a kafin Allah ya ba su. Suna da bambancin ra'ayi abubuwa da dama, ba su taɓa haɗa ra'ayi ɗaya akan son abu guda ɗaya ba, kamar 'yan biyun nan ma haka. Kamar yadda suke da bambancin ra'ayi a al'amuran rayuwa, haka suke da bambancin ra'ayi da kuma aƙida da halayya. Safa shiru-shiru ce, ba ta son hayaniya, ba ta son shiga cikin jama'a, ba ta da wani buri da ya wuce ta yi karatunta. Takarda da biro su ne manya-manyan abokan hiranta, kowa nata ya san da haka. Don haka ba a fiye shiga shirginta ba ma a gidan ma. Idan za ta kwana 3 ba a ganta a falo ba, ba wanda zai damu da haka, domin ta zaɓi rayuwar kaɗaici ne da kuma cimma burinta fiye da komai a ɓangaren rayuwarta. Duk wasu abubuwa na ɗebe kewa da na zamani wadda ya kawo wa Safa, ita dai ba ta da sha'awa a kansu, kamar yadda yanar gizo da abubuwan da ta kawo wayar da sauransu duk bata damu ba. A ganin Safa, duk da ƙarancin shekarunta a lokacin, waɗannan duk ababe ne na asarar lokaci irin na Bature a ƙoƙarinsa na nakasa ƙwaƙwalwar mata su ƙi karatu, domin yadda mu muka ƙulla mallakar rayuwarmu a kansu. Domin ita a iya nazarinta, social network ɗin nan asara ne kawai da ɓata lokaci, ba haka yake ba shi da amfanin komai, ba wani amfani da zai yi wa mutane, sai dai kawai a lokacin da buƙatan hakan ta taso, ba kamar mu da muke kwana muna wuni muna amfani da ita ba, kuma ba za su amfane mu ta kowane ɓangare ba. Sun ƙera ta ne kawai saboda cutarwa, illa kawai su ƙarar da mata abu mafi daraja a rayuwar ɗan adam, wato lokaci, su ƙarar ma mutum shi.
Babu yadda Imam bai yi da ita ba ta riƙe waya domin su dinga gaisawa, amma ta ƙi. Don haka ne yake mata email wadda bai san sau dubu sau dubu idan zai aiko da saƙo ko gani ba ta yi ba. Shi kansa email ɗin, email ID ɗin nan na Marwa ce ta buɗe shi da kuma combination na sunansu, ita ce kuma ke karantawa ta bashi amsa cikin yi masa dariyar mai son alhuda-huda bata san yana yi ba. Da daddaɗan kalamai masu taushi da tausasa zuciyarsa take koyawa koya kanta karance-karancenta na zamani. Ita kanta bata san dalilinta na damuwa da ya Imam ba yadda ba a yi zato ba. Yayin da abokiyar takarar tata ko ta kasance akasinta, Marwa Aliko ɗan ƙasa, fara ce sol mai siririn hanci irin na Hajiya Zainab, ba ta da yalwar suma a kanta, sai dai bata rasa na ƙullawa cikin ribon ba. Yarinya ce mai son hulɗa da jama'a, tana da wayewar kai fiye da sauran 'yan uwanta sakamakon hulɗanta da mutane daban-daban. Tana da ƙawaye sosai a makaranta ma, domin haka ne ta fi Safa sanin zamani da halin da ake ciki. Tana da son sarrafa yanar gizo da shiga duk wani sabon abu na zamani wanda ya zo da shi, irin su Facebook, BBM, WhatsApp, Android, Twitter da dai sauransu. Duk ba a barta a baya ba. Marwa ta san tun tana ƙarama ya Imam bai damu da ita ba, ita kuma a nan duniya babu wadda ta damu da shi irinsa. Ba ta iya yin cikakkun kwana 7 ba tare da ta tura mishi saƙon gaisuwa ba, amma da sunan Safa. Marwa ta sha zama ta yi tunani akan kanta, me yasa ya Imam bai damu da ita ba, duk da kowa ya san Safa yake so da aure. Wannan ba hujja ba ce da ita zai watsar da ita a matsayinta na jininsa, ‘yar uwan shi ta jini. Safa yake so, bata damu da shi ba, karatunta kawai take yi. Shin idan ya san ko sau ɗaya Safa bata taɓa yi mishi email ba tun tafiyar shi, ya zai ji a ransa kenan? Me zai faru? Zai ji irin ciwon da ita ma take ji na yin burus da al'amuranta da yake yi, tun da cikin saƙonninsa gaba ɗaya da yake aikowa Safa bai taɓa cewa ta gaishe ta ba. Duk da kalaman soyayya da yake cika Safa da su ɗin nan, galibin gaisuwa ce da ƙarfafa gwiwa akan karatunta. Sai dai idan kuwa in ka nutsu sosai cikin saƙonnin nasa, za ka fahimci kwantacciyar ƙauna mai sanyi da motsa zuciya a cikin kalamansa. Har ma take cewa a ranta, ina ma ita ce Safa. Safa bata san bikin da suke yi ba. Akwai ranar da ta tare a radu da ka ta yi wa ‘yar uwanta nasiha ta dinga duba saƙonnin ya Imam, aƙalla ko ba za ta ba shi amsa ba. Safa ta rufe ido ta yi amfani da mintoci kaɗan. Marwa ɗin kuwa ta balbale ta da faɗa, faɗan da bata taɓa zaton cewa za ta iya yi mata haka ba. Idan kai la'akari da shiru-shirunta, a fusace take faɗin, "Wayyo Allah, wayyo Allah, babbar magana mi a kongata mi wata tegal joni mi dalimo yoti amo kai to babban magana ce miki ne ina da lokacin shirme." Ta faɗi haka cikin harshen Fulatanci, mami wadda ta fi musu magana da Fulatanci, amma Safa bata iya ba ta yi sai ran da ranta ya ɓaci. Marwa kuwa bata iya mayar mata ba, amma tana ji wannan tsaguran shirme ne, wai shi soyayya. Ni kuma duk wani shirme ne kawai ta ɗauka, to ni dai bana cikinsa. Ke dai tunda baki da aikin yi sai ki je ki ta yi, ko an ce miki an ce da shi aure zan yi a yanzu. Wai ma ina amfanin soyayyar nema tunda ba auren ka zan yi ba, aure zan yarda na yi ba. Ni da aure ma zan yi, ina jin nan da shekaru 10 nan gaba albarka ba zan yi ba. Mijin aure na ma ba a haife shi ba, don haka ina gargaɗin ki kada ki ƙara damuna da zancen ya Imam, shirmammiya kawai. Marwa ba ta yi fushi da haka ba, sai kawai ta langwabar da kai ta yi murmushi, ta kwantar da murya cikin ladabi da lallashi ta ce, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki dai tunani Safa. Ya Imam yayanki ne kuma mai matuƙar son ki tun kina cikin mahaifa. Tun kina cikin ciki yake son ki har aka haifo ki har izuwa girman ki bai daina hidima da son ki ba. Idan kika ce ba kya son sa, ba ki yi adalci ba, ba ki yi wa kanki ba. Kuma na rantse miki da girman Allah, idan kika yi sakin da ya Imam ya kubuce miki, za ki yi nadamar da ba za ta miki amfani ba. Gara ki auri wadda ke son ki akan ki auri wadda ke kike so. Ban ce ba za ki samu mai son ki ba a bayansa, ba nufi na ba kenan, amma fa ba ƙaramin sa'a kika yi ba.
Kuma wallahi ba za ki taɓa samun kamar sa ba, saboda yana da rata da su da yawa da inganci. Na ji ni da kika ce bani da aikin yi, na yadda bani da aikin yi, zan ci gaba da amsa mishi saƙon gaisuwa da kuma ƙaunarsa a gare ki. Tunda ɗan uwana ne, ba zan iya ganin irin wulaƙancin da kike mishi ba, balle kuma na taya ki, kuma ba zan taɓa bari ya gane ba ke kike amsa mishi saƙo ba, sai dai idan ke bakinki da bakinki zaki gaya masa, tunda na lura baki da hankali. Tana mata magana ne cikin faɗa, cikin ɗaga sauti dai yadda mama za ta jiyo su, har ido ta zazzaro mata saboda takaici da ɓacin ranta ƙarara. Faɗansu na farko kenan a rayuwa tun da aka haife su. Ni ce ba ni da hankali, Marwa? Ni ce ba ni da hankali ni? Ta faɗi haka tana nuna ƙirjinta tare da kallon ƙwayar idonta ido cikin ido, fuskanta ɗauke da tsananin jin mamakin kalmar ɗin. Gyaɗa kanta ta yi cikin tabbatar mata da abin da ta faɗa da kalamanta. Babbar mara hankali kuwa, kuma mara kirki, sannan kuma mara tunani, na kuma ƙara da wawuya. Ai kuwa da kina da hankali da ba haka ba. Ai idan da da alkawari, ruwa ba zai dafa kifi ba. Alheri kuma danƙo ne, alheri na binki kina gudu, domin aurenki da ya Imam alheri ne a gare ki. Muhimmi shine iyaye za su dawwama cikin farin ciki da kuma har ƙarshen rayuwarki ke ma za ki so haka. Amma fa kina so ki jawo wa kanki ɓacin ran iyaye da asara. Dube ki da Allah, ta nuna ta sama da ƙasa tana mai ɓare baki. Me kika fiya Imam da shi? Baƙiƙirin baƙaƙirin da ke siririya da ke galau kamar karan kaɗa miya, banda so da kuma gamon jini. Ai ke baki isa ya so ki ba, baki isi ya Imam kallo ba ma, banziya mai kama da 'yan ƙauyen cikin. Kina tunanin ranar da daɗi ya san abin da kike ciki, abin da kike aikatawa, za ki kai labari ne? Safa ta jinjina kai, takaicinta ya kai ta ya kai intaha, sannan ta harare ta tace, baki burge ni ba ai, sai ki je ki gaya wa ya Imam ɗin, idan ya so sai ya gaya miki dalilinsa na son karan kaɗa miya ɗin. Ke kuma sai ki yi aniyar zuwa gaya wa daɗi, tunda kin zama munafuka ko? Tunda baki da aikin yi, kuma ko baki faɗa ba, rana tana zuwa da zan faɗa masa da kaina. To fa nan kan fa sai dai ku min uzuri, domin nan kam na ga ta juya yaren shanu. Wato Fulatanci ba za ku ji shi a bakina ba, don haka bari na tsallake shi na gudu gaba. To, kai ka ji wani irin yare wai a watayan dole ne? To shi kenan, ni dai na yi shiru. Tunda ba a dole, ba na son sa, ban taɓa son sa ba, kuma ba za ki tirsasa ni ba. Tunda ba za ki ɗaura ba, ke za ki ɗaura mini aure ba, ke ki je ki aure shi mana. Ta ƙara da cewa, "I don't have time for stupid." Mara aikin yi kawai. Ta tattara takardun da ke gabanta ta miƙe ta bar mata ɗakin, ta ci gaba da cewa, sai kuma ki yi da wani, ba dai ni ba. Haka suka gama faɗan su, kwana 2 kenan ba su yi wa juna magana, ko hanyar da ɗaya bi ɗayan baya bi. A rana ta uku ne dukansu suka jiggata ba kaɗan ba, kasa jurewa suka yi saboda dole, ba su taɓa yin haka ba a rayuwarsu. Dukansu kowa ya shige ɗaki suka yi ta kuka a ɗaki su kaɗai. Dole ne suka da suka nemi afuwar juna tare da alkawarin ba za su ƙara yi wa juna abin da ba su so ba, ɗaya ba zai ƙara yi wa ɗaya abin da baya so ba. Tun daga wannan ranar Marwa bata ƙara mata zancen ya Imam ba. Imel ɗin ma rufe shi kawai ta yi don fita daga abin da ba nata ba da gudun ɓacin ran ‘yar uwanta. Hakan ya kasance har suka shiga hutun Kirsimeti, wadda in sun koma za su shiga ƙarshe ajin ƙarshe a secondary school. Taron yaye su yaya Imam ne ya taso. A wannan satin gaba ɗaya Alhaji Aliko da Hajiya Zainab da Hajiya Mama ba su zauna ba, ana ta shirye-shiryen dawowansa, kama daga muhallin da zai zauna cikin gida da kuma kayan da zai amfani da su, hatta sintirin da za su yi setin da komai da za a yi da za a sanya masa. An danƙa masa komai nasa na Hausa. Kasancewar Imam da son haka, daɗi ne ya Ya bayar aka yi ta yi masa ɗinkuna da suturun da zai saka, da yake suna da shaidar mallakar fili da kuma wurin zama a ko'ina muhalli a ƙasar ɗin da kuma neman biza, duk suna da wannan, sun yi booking ɗin jirgi da zai kai su. Mami ne ta gaya musu su haɗa kayan su, gobe za su wuce UK, za su je yaye su yayansu. Safa ta yi kicin kicin da fuska ta ce, "Ni fa mama ba zan samu zuwa ba. Akwai assignment ɗin da nake buƙatan yi." Hajiya Zainab ta zuba mata ido tana nazarinta. Akwai wani ɓoyayyen ɓacin rai a idanunta wadda bata fahimci ko na menene ba, dan bata ganin abin, bata ganin ɓacin rai a cikin kalaman da take mata. Ta ce, "Baki isa ba, dole sai kin ajiye assignment nan ko kuma ki tafi da can, in mun je sai ki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Da Allah mami ki yi haƙuri kawai, bana son zuwa ne." Hajiya Zainab ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, "Ke kaɗai za ki zauna a gida kenan?" Ta ce, "Ba ga su Dije ba, duk suna nan, babu inda zan je, ba abin da zai dame ni." Dadi ya shigo, Hajiya Zainab ta gaya masa saƙon Safa. Ya yi matuƙar mamaki sosai domin ya yi zaton kafin kowa ya ce zai je ita ce za ta fara cewa za ta. Ya kirawo ta, ta shigo cikin doguwar riga ƙirar mai kyau, ƙira mai kyau, doguwar rigar har gwiwarta. Jikinta kuwa ta ɗaure gashinta da wani tafkekin baƙin ribon. Can kusa da Dadi ta zauna, fuskanta ba walwala. Cikin hikima da tausayawa ya ce, "Safa, yaya ne? Na ji an ce ba ki son zuwa, wai ba za ki je graduation ceremony ɗin yayanki ba?" Yadda ya yi mata maganan ne a tausashe sai ta je ya tausasa zuciyarta gaba ɗaya, sai ta yi shiru. Bata ba shi amsa ba har sai da ya sake maimaitawa. Cikin sanyin murya ta ce, "Dadi, dama ina da assignment ne, amma zan tafi da shi in ya so na yi a can. Dadi, tunda kana so in je." Ya ce, "To ko kefa assignment ɗin da har sai an koma hutu sannan za a karɓa, amma in baki je ba ba zai ji daɗi ba. Mu duka ma ba za mu ji daɗi ba, kuma wallahi ko mu idan ya gamu ba zai murna da zuwan mu ba. Kin san dai Imam sosai." Saukar sassafe suka yi a London, daga nan National Rail ɗin suka bi jirgin ƙasa zuwa inda za su je. Safa tana ta kumburinta babu gaira babu dalili tun saukar su. A sanye take da tafkekiyar rigar leda baƙa har gwiwarta. Haka suka ƙariso ɗauke da yaf-yaf kamar yayyafi har a jikinsu. Daga cikin rigar ledar baƙin wando ne aka haɗa mata a jikinta da farar t-shirt mai ɗauke da baƙin rubutun a gaban rigar. Hannayenta cikin baƙaƙen handsock. Haka takalmin da ke ƙafarta ma snow ne da kuma safar ƙafa su ma baƙaƙe. Fiskan nan nata kawai zaka gani zagaye da ɗan ƙaramin farin mayafin pashmina. Idan ka ganta a lokacin sai ka rantse fitacciyar jarumar fina-finan kudancin Najeriya ne. Hatta ƙwayar idanunta ma cikin baƙin gilashin da aka fi sani baƙin gilashi yake. Shigarta ta yi haka Marwa ma ta yi, sai dai bambancin kala, amma duk designing ɗaya ne. Ita Marwa ta yi amfani ne da red and white maimakon baƙi da fari kamar yadda Safa ta yi amfani da shi. Ita kuma sai ta tuna mata da jarumar fina-finan ƙasar Hindi nan, wato Diya. Saɓanin Safa da ke ta kumburi mai nuni da an takura mata ne a tafiyar da ranta baya so. Ita kuwa Marwa cike take da ɗokin son ganin yayan nasu. Tana son ganin wani irin ci gaba ya samu a shekarun nan da ya yi bata gan shi ba. Tun fil azal Imam yana da wasu ilhamomi da bata taɓa ganin kowa da irinsu ba. Ko addu'a take yi akan miji na gari cewa take ya Allah ya bata kamar ya Imam. Cikakken matashi ne ɗan shekaru 29, ya zama ƙaton gaske, kai zaka ce ɗan shekara 35 ne ko fiye. Yana da wani irin halitta da kala mai kyau, kalar fatarsa mai ɗaukan hankali ne da fisgo zuciya zuwa gare shi, musamman ma daga fitanannun mata masu son ƙiran namiji a duniya, namijin duniya. Girman da ya ƙara ne ya ba su mamaki dukkaninsu matuƙa. Dogo ne sosai, mai girmammen jiki mai kyau, babu wani ƙiba sosai, babu rama a jikinsa ba kamar yadda yake a da ba. A yanzu idan ka kalle shi mawuyacin abu ne ka bambance shi, ka bambance nationality ɗinsa, kasancewar Hajiya Kaltume Shuwa ce, yayin da mahaifinsa kuma ya kasance cikakken Bahaushe. A da yanayin kalan da ya irin ta Alhaji Aliko ne da mahaifinsa, amma fa a halin yanzu ya fi su haske sosai.
Ya kasance kamar kalan shuwa, kalan shuwan ta fito sosai a jikinsa. Duk da duhun da ya yi na Hausawan nan bai bar shi ya yi tasiri sosai ba, sai kawai dai da ya mai da shi kamar Egypt baƙaƙen cikinsu. Kamannin uwa da uba ne suka cakuɗe suka bayar da suran wannan gentle ɗin mai sanyaya zuciyar ɗiya mace cikin soyayya ta babu gaira babu dalili. Idanun shi ne kaɗai suke narkar da zuciya, hakan take suka narkar da zuciyar Marwa cikin wata irin masifaffiyar soyayya. Ba Imam kaɗai ba ma, ita kanta Safa da ta kalle shi sai da ta ji wani irin yanayi, ta ji ya mata kwarjini ba kaɗan ba, kuma ya burge ta burgewa ba kaɗan kaɗan ba, domin yana cikin irin mazan da Allah ya haɗa wa komai na rayuwa. Tsiraru ne a cikin maza suka kasance irinsa. Ashe haka ya Imam yake da matuƙar kyau. Hakan dai kuwa bai sa ta ji soyayyarsa a ranta ba, bare kuma wani abu ya aure ko wani abu makamancin hakan. Ko kaɗan bata bari zuciyarta ta raya mata hakan ba, bata ji wani abu na daban ba wanda ya wuce na baya, wato dai kafin ta tafi, tunda ta riga ta sa wa ranta hakan. Marwa ko bata taɓa ganin wadda hular ilimi ta yi mata kyau ba, ta sanya kyam a kansa, ta dace da zubin halittarsa, ta fito da haibar kamalarsa, ta maida shi asalin cakulet bature irin ya Imam. Da a da ne rungume su kawai zai yi, amma a yau baki kawai ya riƙe cike da mamakin girman su, yana satar kallon ƙwayar idon Safa. Lokacin da Daɗi ya rungume shi, fiskan Safa kawai ba yabo ba fallasa ta ce, "Congratulations, ya Imam." Ƙwayar idon shi kawai ta yi nauyi a cikin kallon ta, ya ce, "Godiya nake, Safa mami, Safan mami." Marwa da ke raɓe a bayan Safa tana leƙensa yana ta hira da Daɗi a lokacin da zuciyarta ke ragaita, tana ta ragaita cikin soyayyar da ba a san tana yi ba. Ta lalubi hannun Safa ta sanya mata wata leda da aka ɗinke wani abu a cikin ledan. Abin yana naɗe ne a ciki, kyauta ne mai kyan gaske. Ta raɗa mata cewa ta bashi a zuwan matsayin ita ta bashi. Kallon rashin fahimta Safa ta yi mata, ta kaɗa mata kai, ta rausayar da kai, kana ta langwabar mata da kai cikin kallon lallashi, alamar kada ta watsa mata ƙasa a ido, ta je ta bashi. Ta gatsi na baki ta ce, "Ke kin fiye fi'ili wallahi." Sannan ta miƙa wa Anti Shahida da take gefen su tana waya, ta ce, "Ki ba wa ya Imam," in ji Marwa. Shahida sai ta ɗauka kunya ce kawai da kara, don haka sai ta yi murmushi ta ce, "In ji ki dai ko?" Ta murguɗo baki ta ce, "Sai kuma ku yi ai." Shahida ta kama baki, "Ne kike zo bararwa baki, Safa?" Kamar za ta ce an zo barar mikin ɗin, sai kuma ta yi tafiyar ta wajen su mami ta bar ta a nan. Abin sai ba ta dariya, ta girgiza kai ta ce, "Biyu kyautar Allah." Ta ƙariso inda suke shi da Daɗi ta bashi, ya jujjuya mata kallon tambaya, ta ce, "Saƙo ne daga Safa." Bayan Daɗi ya kalla lokacin cike da cikin takardun da suka kamata, ya sanya hannu a wurin. Almustapha ya karɓi kwalinsa na zama cikakken automatic mobile engineering, maƙerin motoci, da kuma tayin aiki da kamfanin General Motors ɗin da take Amurka suka yi masa. Gidan Alhaji Aliko na can garin suka wuce, akwai ɗalibai da suke zaman haya a ciki lokacin da kuma a hutun ƙarshen shekara kowa ya tafi ƙasarsa, don haka ne gidan fes yake kamar da mutum a ciki. ‘Yan share-share kawai Shahida ta yi musu, ba ma yawa ba, kowa ya nemi makwancinsa domin ya shimfiɗa haƙarƙarinsa ya huta gajiyar jirgin ƙasa. Bai buɗe saƙonsa fa ba sai da ya zo kwanciya. Katin gaisuwa ne mai bala'in kyau da tsada, greeting card. Ina fatan alheri ga abin da ta ce kenan a ciki. Ga ɗan saƙon da ta rubuta masa kamar haka. To bari na gani ko zan iya kawo muku shi. Ya jima yana kallon wannan saƙon nata, ya yi wa katin nan karatu fiye da sau 50 yana murmushi. A wannan dare dai bai iya rintsawa bacci ba, to sai dai fa min uzuri. Kun ji dai ban karanto muku saƙon nan nata da ta faɗa ba, to za ku je shi. Sai karatun katin Safa kawai yake yi. Ƙaramar kyauta ce da ta miƙa masa, little, little gift that means a lot to him. Wannan ne ba abu na farko da ya taɓa fitowa daga hannunsa fa zuwa gare shi ba da sunan kyauta ta soyayya. Don haka muhimmancin da wannan kati ya yi ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Ya fi kyautar gida da mota a gun ya Imam wannan ɗan kati da ta bashi. Haka ya kwana yana hassafo fuskan Safa.
Da take karanta masa wannan saƙo suna fita daga siririyar fatar bakin nan nata. Allah kaɗai ya san irin adadin ƙaunar da yake yi wa Safa a zuciyar shi. Shi dai kawai yana ganin ta yi ƙanƙanta ne ƙwarai da ya tsaya yana bayyana mata ɗimbin soyayya da ke danƙare a cikin zuciyar shi a yanzu. Yana da yaƙinin Allah ya halicci zuciyar shi tun fil azal da soyayyar Safa, ta yadda har ba zai iya cewa ga adadinta ba. A yanzu dai shekaru 29, wayyo Allah, shekaru 29 kenan, yana ganin lokaci ya zo da ya kamata ya yi aure. To amma da wace ‘yar mitsilar yarinya, ‘yar mitsilar Safan ne zai aure, wadda ko sakandare bata gama ba? Yana ganin har yanzu da sauran lokaci. Kwata-kwata bana ne fa suka cika shekaru 16 da haihuwa a duniya. Ba shi da damuwa domin ya san Safa zaman shi take yi. Iyaye da kakanni sun san da shirinsu tun ranar da aka haife ta, kowa ya sani. Babu macen da take burge shi a faɗin duniyan nan in ba Safa ba, ‘yar uwan shi, jinin shi Safa. Ita kaɗai ce zai iya baiwa gurbin uwar ‘ya'yansa. Mata kala-kala ya gani a rayuwar shi, daga namu na baƙar fata mazauna ƙasan Burtaniya har izuwa na jajayen kunne, wato asali kunnen asali, wato Arab, da kuma Asian, Indian, Pakistan, Iranian, Morocco, Portugal, Somalia, kai har da ma matan Jamaika sun zo sun ƙaunace shi da aure, ko da ta gurɓatacciyar hanya ne a yi mu'amala na ɗan lokaci, amma yaƙi. Amma Safa ita kaɗai ke da mulkin zuciyar shi, ta yadda har ma ba zai iya ɗaga ido ya wa wata ‘ya mace kallon kima ba, sai dai kawai a yi mu'amala kawai. Mulkin Safa a zuciyar Imam mulki ne wanda ya tabbatar da shi har abada, babu mai ture shi. Washe gari kuwa da misalin ƙarfe 9 na safe ya wanka, ya shirya cikin baƙin jeans da farar riga mai ratsin baƙi samfurin mai matuƙar kyau, ya fesa turaren shi a gurguje, ya ja ƙofar falon shi ya rufe, ya shigo falon. Duk jama'ar gidan suna falo suna kalace, amma babu Safa a cikin su. Marwa da Anti Shahida suka gaishe shi, shi kuma ya gaida su Daɗi da Mame, ya ja kujera gefen Hajiya Mama ya zauna. Ya ce, "Ya uwar gida, me zan samu ne?" Ta ce, "Kai da Allah tafi can, mai gidan da babu kawo cefa ne." Ya ce, "Ai ke ma dai kin san dan bana nan ne, amma tun daga ni nan na dawo, ai cefa ne sai kin ture, sai kin rasa yadda zaki da shi." Sannan ya zagayo da ƙwayar idanun shi masu sheƙi kan kowa yake bin sa da kallo don teburin, yana kallon Marwa ta robar to ita ƙarfe ne. Ta yi murmushi, wani irin kishi ya turnuƙe ta, amma ta sunkuyar da kanta ƙasa, idanunta suka kawo ƙwalla. Ta ce, "Tana ɗakin mu." Da ya tambaya ina Safa, Tana assignment ne." Ya ce, "Assignment ne zai hana ta cin abinci? Bari na gano ta." Babu wanda ya tanka musu, ya miƙe tsami ya ɗakin nasu, don duk suka bi shi da kallo. Gaba ɗayansu kallon tausayi suka yi yadda ya bi ya damu da murɗaɗɗiyar matan da yake so, ita bata san ma yana yi ba, don ta kai ta kawo kowa ma ya gane abin da yake faruwa, ita ba ta son shi. Zaune take akan study table da manya-manyan littattafai na secondary a gabanta, da gilashin karatu a idanunta mai ƙara ƙarfin idanu ga wadda ke yawan mu'amala da takardu, tana rubutu. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana kallonta, duk wani motsinta akan idanunsa. Bata san da tsayuwar shi ba ma, shi kansa bai san adadin lokutan da ya bata yana kallonta ba. Wataƙila jikinta ne ya bata akwai mutum a tsaye a kanta. Ta ɗago a hankali ta dube shi, kana ta mai da kanta ta ci gaba da abin da take yi. Ya ce, "Sorry a matsayin da katse miki karatu da na yi, da Allah ki haƙuri, ki taso ki yi kalace." Ta yatsa na fuska ta ce, "Ba na jin yunwa." Ya ja kujera kusa da ita ya zauna, ce, "To ni ma ba zan ci abincin ba, kawo rubutun in taya ki." Ba ta yi masa musu ba, ta miƙa masa biro, ya haɗa mata komai. Sai da ya haɗa ya rufe, ya tura gefe, ya fuskance ta sosai yayin da ta sunkuyar da kanta. Ya ce, "Na kasa gane inda kika dosa, Safa. Na kasa gane abin da ke ƙarƙashin zuciyarki game da ni. Safa, idan har yau baki san matsayina a gare ki ba, yaushe zaki sani?" Ya yi shiru sannan ya ce, "Abin da ke bani mamaki, abin da kike bani a rubuce ba shi nake gani a fuskanki ba. Ina so mu yi magana sosai da ke na fahimta menene matsayin alkawarin mu iyayenmu a kanmu. Aure nake so da ke, Safa, ba kuma da kowa ba sai ke kaɗai a rayuwata. Ke kaɗai ce ƙanwata da na rayu tsawon shekaru masu yawa cikin sanki da ƙaunarki. Sannan a cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya nufa aƙalla.
Bayan kammala karatun sakandaren nan, kin ga kenan Safa, ni ma kin gama girma, ni kuma na girma. Kin ga a lokacin da kika gama kin girma, ni kuma idan aka ci gaba na fara tsufa. Ki taimaka ki gaya min matsayin da kika bani a zuciyarki domin na san abin da ya kamace ni. Domin halayyarki sun fi min kama da wani wahainiya mai canza launi a sarari. Kanta a sunkuye ba tare da ta ce da shi komai ba. Tana so ta ce da shi, "Ai ba ni nake rubuta maka ba, don ni ba ni da lokacin soyayya," amma kimar shi da darajar shi da take gani ne yasa a gare ta, kuma na ɗan uwanta da babu kamar shi a yanzu ya hana ta. Ita har gobe ma kallon Imam kawai take a matsayin ɗan uwanta na jini, amma babu wani burbuɗin soyayyar shi ko kaɗan a ranta. Ita kuma ba za ta iya buɗan baki ta gaya mishi haka ba, ya zama cin fiska kenan. Duk da bata san soyayya ba, bata sanya take a zuciyar mutum ba, za ta iya ɗorarwa da cewa ita kam ba ta jin komai sai dai ƙauna ta ‘yan uwantaka akan ya Imam, kwatankwacin wadda take ji akan Marwa da Anti Shahida. Ya yi maganar duniyar nan ta ko ɗagowa bare ta dube shi. Ran shi ya mugun ɓace, don nan duniya babu abin da ya tsana da ya wuce a yi masa wulaƙanci kamar yadda Safa take yi masa. Bai san lokacin da ya kai hannu ya fisgo nata hannun ba, ya ce, "Ki yi magana mana." "Za ka ɓalla ni ne?" Shi ma ce, "Za ki kashe ni ne?" "Ni ɓalla ki zan yi, ke kuma kashe ni zaki. Idan ni ban ɓalla ki ba, gara ke ki kashe ni kenan. To kawai bari gara in ɓalla ki in huta da wahalar da kike baiwa zuciyata, Safa." Allah sarki. Take kuma ya fita ya sake ɗebo kayan karin kumallo da ti a ƙaramin kofi ya kawo mata har teburinta, ya tsugunna a gabanta, ya ɗora hannu kan gwiwowinta, ya kwantar da kai a matsakalin kujeran da take zaune, saboda ya ga tana hawaye. Hawayen da yake ganin shi ya kamata ya zubar da su ba ita ba. Hawaye kawai take dan ya takura mata da tunanin zamansa a gida yanzu, wanda ke nufin a tursasa take nan. Cikin murya mai rauni ya ce, "Ki sha, ba dan ni ba, kuma ba dan ki so ni ba, ko dan kawai na isa na saki abu ki matsayina na ɗan uwanki kuma yayanki. Damuwar da nake ciki a kanki yayi yawa, ki sha, ki yi mini wannan alfarman zan samu." Ta ɗago kai ta dube shi, duk sai ta ji ya bata tausayi, amma bata ce mishi komai ba, sai kawai ta miƙa hannu ta karɓi kofin ta kai bakinta. Ya juya ya fita, zuciyar shi cike da tunani mai yawa. Bai fuskanci inda ta dosa ba. Wata irin mutum ne mai cikar mai wahalar karantuwa a yanayinta, mai wahalar karantuwa da kuma mugun zurfin ciki take da shi. Hakan ke ɓoye wa mutane zahirin abin da ke ƙarƙashin zuciyarta. Kwanan su 3 suka juyo gida Najeriya suka bar Burtaniya. A kwanaki ukun nan da ya yi yana bin Safa a gindi a gindi, ko kalmar sannu bai ji daga bakinta ba. Flat guda biyu Daddy ya ware mishi cikin gidan nan da ma'aikatan da za su dinga tsaftace mishi muhalli, amma Marwa ta dakatar da su, ita take musu gyaran, take mishi gyaran ko'ina. Ko'ina ɗakinsa tsaf da gida. Shi kansa ya kula da extra care da Safa take mishi tun dawowar shi, kuma yana jin daɗi da kulawar da take nunawa a kan shi, wadda Shahida ba ta yi. Shi ma da yake ɗan tsokanar ta jefe-jefe ba kamar da ba. Tun komowarsu gida su Safa, Safa bata ƙara bari sun haɗu da shi ba, ɓuya take a ɗaki tana ta karatu. Marairaita da waɗannan daɗaɗan kalaman nasa, jikinta mutuwa yake yi idan tana ji. Hakan ya sa kawai take yi masa abin da yake so ɗin ba tare da musu ba, ko da ranta baya so. Shi ma bai matsa mata ba, har kullum yana mata uzuri da cewa yarinta yake damunta. Duka duka nawa take shekaru ɗaiɗai 14 ya bata. A ƙarshen watan nan ne na ɗau takardun ɗaukan shi aiki ya fito, har an zaɓi na ƙarshe har biyu a ƙarƙashin kamfanin ƙera motoci na General Motors da ke Amurka a reshen UK a garin Glasgow, ko babban reshen su da take US. Nan dai suka yi shawara da Daddy akan yadda za a yi da ya zaɓi reshen da take ƙasar Birtaniya, kasancewar kamar gida take a gare su. General Motors kamfanin fitacce ne a Amurka da suke ƙera motoci masu ban mamaki, kuma sun yi fice ba kaɗan ba. Haka kuma su suka ƙera motan nan na zamani mai aiki da batir Da kuma motar GMC da kuma motar kai motoci da suka ƙera ba kaɗan ba. Suna da manya-manyan motoci da suke da wasu da dama. Suna biyan albashi mai tsoka tare da ɗaukan nauyin rayuwar ma'aikatansu har ma da na iyalansu in akwai, musamman ma ga waɗanda ba 'yan ƙasa irin nasu ba. Kowa ya taya Almustapha murna, wanda wannan karon ma Marwa ne ta tura mishi ta imel na taya murna da sunan Safa. Tare da Daɗi suka je har Glasgow, inda Almustapha ya shiga ofishinsa cike da ɗimbin nasara da fatan alkhairi daga bakin iyayensa da 'yan uwansa. Duk mai ƙaunar shi, shi kaɗai ya kasance ɗan Najeriya a wannan kamfanin gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne da Daɗi zai yi, kuma abin alfahari ne ga ƙasarmu Najeriya baki ɗaya, inda za a ci gaba da samun irin su Almustapha a ƙasar nan, to da ƙila mu ma wata rana za mu samu kamfanin ƙera motoci a Najeriya daga haziƙan matasanmu kamar na sauran ƙasashe da suka ci gaba. Almustapha ya soma aikinsa ne cikin ƙwarewa da himma. Ladi kuwa ya dawo gida ne cike da kewarsa. A ranar wata Juma'a kuwa Daɗi, wato Alhaji Aliko, da Mami Hajiya Zainab ne suna falo suna hira. Aka hasko tashar Aljazira inda aka nuna sabbin motocin da aka yi masu zafi a kamfanin ƙera motoci na General Motors wadda ya sanya a kasuwa ƙarƙashin jagorancin injiniya Imam Zubairu ɗan ƙasa. Nan take aka hasko shi cikin baƙaƙen suit yana bayanin nasarori da matsaloli da suka gamu da su wajen ƙera motocin da kuma dalilin da ya sanya suka sanya farashinsu ya ninka sauran motoci da kamfanin ya ƙera a baya. Cikin turancin shi na Birtaniya da ke fita tiryan-tiryan kuma rairai babu gargada, kai zaka ce asalinsa dama bature ne. Daga can ɗakin su kuwa Marwa ce ta fito da sauri domin ta sanar da su Daɗi ta kalli program ɗin nan, ta tarar su ma gani suke yi. Mami ce ta kirawo Hajiya da Safa, domin a lokacin Shahida tana Benin inda take bautar ƙasa. Hajiya Mama da Marwa ne suka shigo falon, kowa yana tambayar ina Safa. Can tana can a study Marwa ta iske ta, ta yi ɗaiɗai da takardu tana aikinta na karatu. Ta ce cikin ranta, "Ai ko alhuda-huda ma haka ya ganki ya barki. Na gani idan karatun nan zaki aura don ubanki." Ta ce, "To maza sai ki zo ki gani." Ta ce, "Me zan gani?" Ta ce, "Ki dai taso kawai ki gani, wani program ne ake." Ta ajiye biron ta biyo ta tana mitar ita ba ta so a katse mata karatunta. Ta yi turus ganin kyakkyawan fuskan Imam ma'abocin zati da kamala haɗe da ƙwarjini ya bayyana ta cikin fuskansa da kuma wata danƙareriya a cikin ɗikekiya danƙareriyar akwatin talabijin da ke jikin bango, wato plasma da ke falon. Gwiwoyinta suka yi matuƙar sanyi, amma don baƙin rai tare da ɓacin rai ta ɗaura fuska. Ai ba laifinta ba ne idan ba ta son ba ta so Imam ba, mai sanyayyar soyayya bai sanya mata komai ba. Ta kalli Marwa ta yi tsaki ta ce, "Yanzu akan wannan ne kika taso da ni daga karatu na?" Wani dogon tsaki da ta ja ta koma ɗaki a fusace, duk suka bi ta da kallo. Ita ma Marwa jikinta ne mugun sanyi, da gaske yar uwanta ba ta son ya Imam? Ina ma ita ce, ina ma, ina ma. Ƙiyayyarta ta wuce ta zuciya kaɗai har ma ta fito fili, tunda har za ta samu zai samu ci gaba irin wannan amma ta kasa taya shi farin ciki. Ranta ya ɓaci sosai da abin da Safa ta yi, don haka ta bi ta ɗaki ta manta da gargaɗin da ta yi mata da kuma alƙawarin da suka yi a baya kan kowa ba zai sake ɓata wa kowa rai ba, ba za ta ƙara mata zancen ya Imam ba, da alƙawarin da ita ma Marwa ta ɗauka na bazata kuma ta yi mata magana akan Imam. Tuni ta mai da hankali akan karatunta, ta tsaya akan ta ce, "Lallai kuwa Safa." Ta ɗago a fusace ta dube ta, "Saboda Allah menene haka kuma?" "Babu komai, abinda ba kya so ne dole zan gaya miki, don ba ni da wacce tafi ki. Ya Imam bai cancanci ƙiyayya irin wannan daga gare ki ba, don kawai yana son ki yana ƙaunan ki. Mutumin da ke son ka ya wuce komai wallahi, balle wadda ke son zama abokin rayuwarki na har abada. Amma ki yi tunani, ba nufi na na tirsasa ki akan ki so shi ba ne." Ta juya ta fito ta rufe mata ɗakin. Safa ta yi tsaki a ranta ta ce, "Sai kuma ki so shi dole ne damuwanki? In za ki iya ki sani sarkin kankan ba iya yi da rashin aikin yi kawai." A can falo Daɗi ne dubi Mami ya ce, "Wai me ake ciki ne game da maganar Safa da Almustapha?" Mami ta shiru tana tunani. Hajiya Mama ta ce, "Ni dai ban taɓa jin Ta yi zancensa ba. Marwa ce kawai da naga ta fi kula da al'amarinsa, amma wannan miskilar yarinya banda takarda da biro ba abin da ta sani a rayuwanta. Dadi ya ce Imam bai taɓa yin zancen Marwa ba tun da aka haife ta. Ya faɗa a gaban kowa Safa yake so, ni kuma na yi alkawari tun a wannan lokaci da ya ce yana son ta, ko bayan raina ne na ba shi Safa, sai dai a halin yanzu ne kuma na san ban san abin da suke ciki ba. Mami ta ɗago ta dube shi, tun da Imam bai taɓa maganar nan ba, bai taɓa maganar Marwa ba, ina ganin idan da hali a bar zancen domin Safa ba ta so. Na daɗe da karantar hakan, ba abin da ta sa a gaba irin karatu da al'amarin da ke gabanta. Dadi ya ce zancen banza ne wannan, da zarar sun fara jami'a aure zan musu, sannan alkawarin da na ɗauka tun daga wancan lokacin akan Safa da Imam babu mai tada shi banda ikon Allah. Gara ma tun wuri ki sanar mata ba ta da miji sai Imam, in Allah ya yarda. Hajiya Mama ta ce wannan magana haka take. Ita ma Marwan Allah ya kawo mata nata akan lokaci domin a haɗa auren su gaba ɗaya lokaci ɗaya. Gadan gadan lallai kam. Haka lamarin ya kasance. Amin. Safa da Marwa dai suka fara jarabawar fita daga sakandare. Duk da Safa ta fi Marwa dagewa akan karatu, wannan bai hana dukkanin su samun gurbin shiga jami'ar Ahmadu Bello ba, a kuma fannin da kowace take so. Don haka ne da yardar iyayensu da kuma amincewarsu suka tattara suka koma Zaria. Gida aka sama musu flat guda, Daɗi ya kama musu kusa da makarantar, da kuma ƙaramar mota wadda za su ringa zirga-zirgan su a ciki na makaranta. Suka soma karatunsu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, don Imam ɗin bai ƙara da zancen Safa ba, ya ba ta lokaci zuwa sanda yake gani za ta mallaki hankalin kanta kuma za ta so shi. Ko waya idan ya yi wa Mami, Daɗi da Hajiya Mama kawai yake gaishewa, sannan shi ma ayyukan gaban shi kawai zai ke yi. A yanzu aiki sun mishi yawa, ko lokacin da zai duba imel ɗin ma ba shi da shi, domin ya sha gwadawa yana jin sa a rufe. A ci gaba da labarinmu na littafin Babban Goro, littafin Sumayya da Abdulkadir Takori. Dadi ne ya wakilta Zaharaddin Maitama, babban yaron shi da ke kula da gidajen man fetur na ɗan ƙasa Holding, matsayin mai kula da al'amuran karatun Safa da Marwa a Zaria. Kasancewar shi ɗin ɗan asalin Zaria ne, duk inda suke da buƙatar kuɗi ko kuma sauran matsalolin da ya shafi karatunsu, Zaharaddin ne zai musu, shi za su nema. Shi kansa wannan mukami da Daɗi ya baiwa Zaharaddin, albashi yake bashi mai zaman kansa, sannan a ɓoye kamar wani security ne da ke yake gano wa Daɗi halin da 'ya'yansa suke ciki da irin ƙawayen da suke mu'amala da su. Watanni 3 kacal Zaharaddin ya gama fahimtar Safa da Marwa 'yan biyu ne kawai dai, amma mabambanta a halayya da ɗabi'a. Safa ta fi Marwa mai da hankali a karatu, ta fi ta kuma nutsuwa da rashin son hayaniya, amma Marwa ce ma'abociyar hulɗa da jama'a, duk da bata da samari tana hulɗa da mutanen ajinsu da ƙawaye da yawa. Don haka Zaharaddin ya sanar da Daɗi matsalolin da ke tafiya da kuma abubuwa a kansu. Ko jarabawar karon farko da suka yi, Safa ta fi Marwa samun maki sosai. Duk da haka Marwa ma fa ba wai ta faɗi ba ne, tana da karatu, tana da tashe, kuma duka takardunta da maki kaɗan take finta, wadda hakan ake kira da ba wai ba ta karatun ba ne, ba kamar na Safa ba ne kawai. Haka suka kasance ajinsu, don haka ran da Daɗi ya tashi yana zuwa gare su ya ziyarce su, don haka ne ran Daɗi ya ɓaci. Ƙarfe 6 daidai na yamma su ma suka yi fakin motarsu a harabar gidansu suka shiga a gajiye. Viola ce ta karɓi jakunkunansu tana yi musu sannu da zuwa mai musu aiki gidan ko ina fes-fes, domin Viola yarinyar Mami ita ta basu take musu aiki, ba ta da wasa da tsafta, sai kuma kamsin turare da yake tashi. Ko zama ba su yi ba Zaharaddin ya musu dirar mikiya, Daɗi na biye da shi suka taho da gudu suka rungumi Dadin su suna ɗaga hannu da ya dakatar da su ya ce babu gaisuwa tsakanin mu Marwa. Zuwa na yanzu dalilin da ya sa Safa ta fiki mai da hankali a karatu ta fiki maki. Ta sun koyar da kanta bata yi magana ba. Daɗi ya shiga mata faɗa, inda yake shiga ba nan yake fita ba, har sai da ta soma kuka. Ya ce babu ita babu ƙawayen da take hulɗa da su, in ba haka ba za ta koma gida ya ba Ya dakatar da ita daga karatu, tun da aure take so sai ta yi aurenta ba karatu ba. Tana kuka sosai ta bashi haƙuri, ta ce insha Allahu ba za ta sake ba, kuma zango mai zuwa za ta dage. Shi kuma ta bashi tausayi, ya sassauta, ya shiga mata nasiha akan ta dinga yin koyi da ‘yar uwanta akan komai. Ya yi musu addu'a a ranar ya koma Kaduna, bai kwana ba. A ƙarshen wannan satin ne Zaharaddin ya kawo musu ziyara kamar yadda ya saba. Marwa ba ta gida, ta je salon, sai Safa da Biola a gidan, wacce ke kicin tana haɗa musu abincin rana. Tana zaune a falo cikin atamfa mai ƙarshen tsada, kanta babu kallabi, ta tattara gashin ta gefe ta tsayar da shi. Farin gilashin da ke idanunta ne ya ƙara ma fuskanta ilhama da ƙwarjini. Tana nazarin wani littafin ilimin halin ɗan adam wadda a fakaice ba komai ne a cikinsa ba sai bayanai akan halayyar ɗan adam, amma malaman kimiyyar halin ɗan adam suke amfani da shi a jami'o'i matsayin hanyoyin gyara mu'amalar zamantakewar ɗan adam. Tana tsintar na tsinta, tana zubar da na zubarwa. Sunan littafin The Power of Positive Thinking. Ya danna ƙararrawan ƙofar shigowa biyowar shigowar Biola kenan ya bayyana cikin kyakkyawar suit ɗinsa da baƙin gilashi Prada a idanun shi. Falon ya gauraye ne da ƙamshin turaren nan nashi. Ƙafafun shi rufe yake cikin koba baƙi. Da ganin shi kaga gogaggen ɗan boko mai ji da boko, wadda aljihun shi ya soma nauyi albarkacin aikin sa'a da ya samu na ɗan ƙasa holding. Kallo ɗaya ta yi mishi kawai ta ji zuciyarta tana wani irin bugawa da ƙarfi, kamar yau ta fara ganinsa. Ba wai yau ne ta fara ganinsa ba, amma dai bata fiye yi wa mutum kyakkyawan kallo ba. Yau ta gan shi ta gane shi sosai a gabanta, ba daga nesa nesa ba. Shi ma gabansa ne wani mugun faɗuwa sakamakon ganin da Safa ta yi mishi. Ainihin ta ba ƙaramin kyau ta ba cikin wannan yanayi. Ta ɗauko ƙaramin mayafi ta sanya ba kamar kullum ba, ta dubi ɗan kwalinta ta ɗaura, ta zauna, ta zare gilashin idanunta, ta yi mishi barka da zuwa tare da miƙewa tsaye alamar girmamawa irin ta bature ga bakon shi. Tare suka zauna cikin kujeru suna fuskantar juna. Shiru ya ratsa wurin na 'yan daƙiƙai. Wani chemistry mai ban mamaki ne ya fara aiki a zuciyoyinsu da ƙwayan idanunsu, yana shiga cikin zukatansu, yana kurɗawa ya zuwa kwakwalwan kansu. Sai da suka cimma kusan mintuna 5 suna kallon juna sannan suka kawar da kai tare da ajiye wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Ce, "Ina ƙanwata? Ban ji motsinta ba." A sanye ta ce, "Ta je salon ne." Ya ce, "Na zo ne in ji ko akwai wani matsala." Ta zuƙi iska ta fesar cikin yin yangarta ta halitta ta ce, "Dama ɗazu nake ce da Marwa ta yi maka waya, akwai wasu textbook ɗin da muke buƙata waɗanda suka shafe ni da nake buƙata matuƙa, ban samu a school bookshop ɗinmu ba, shi yasa nake so a samo mini su. Sannan kuma motar mu ma tana ba mu matsala kwanan nan, akwai buƙatar a sake wata." Tunda ta soma magana yake kallon siraran leɓɓanta da suke motsi a hankali kamar ba su suke furta maganar ba, tare da sauraron sanyayyen muryarta da ke fita cikin nutsuwa da taushin kalamai. Turancinta a sarƙe, kai zaka ce a Turai take karatu. Da ƙyar ya daure ya ce, "Gobe zan je Lagos, sai ki rubuta mini sunan littattafan sai a nemo miki. Ina zan iya riƙe waɗannan sunayen nan da kuma complex language irin naku? Maganar mota kuwa zan bar muku tawa, sai ku yi amfani da ita kafin na je Kotono in dawo Lagos, don Daddy ya yi odar wasu motoci daga ƙasar waje, a ɗauka muku ɗaya." Ta ce, "Anya za mu yi amfani da motarka? Babba ce sosai fa, ba na son abin da zai ja hankalin mutane a kanmu." Ya ce, "All right, to sai ku lallaɓa da takun a hakan kafin a kawo muku naku next week. Hakan ya yi shi kenan?" Ta ce, "Babu matsala, sai dai wani abu ɗaya kuma, ina buƙatar malta domin babu a firij, sannan muna buƙatar naman gwangwani da juice." Ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, gobe kafin in tafi zan biyo in kawo." Ya miƙe yana amsa call. Sai da ya gama ya ya dube ta wani irin lallausan murmushi, ya rankwafo ya ce, "Ko zan iya samun lambar wayar uwar gijiyar tawa?" Ta ɗago cikin slow motion ta zuba mishi kyakkyawan idanunta farare tas tana girgiza kai ta ce, "Ba ni da waya." Ya yi mamaki sosai, sannan ba tare da ya tsawaita mamaki ba ko kuma ya tambayi dalili, ya zura hannuwansa cikin aljihun wandon shi ya fiddo da wayoyi guda huɗu ya zube a gaban ta, guda biyu kan cinyarta. "Zama haka babu waya, wannan zaman ba zaman ƙanwata ba ce, ba zai yiwu ba.
Ko kuma in ce bai dace da ke ba, kuma ba shi da daɗi. Ba wai sabida nishaɗi da ɓata lokaci kawai ake riƙe waya ba, ita waya dai tana da amfani a kan kanta. Ki yi haƙuri ki yi amfani da nawa kafin in taho miki da wasu daga Kotono. Ki yi mini alfarma, kada ki ce mini a'a. Bata san me yasa ta kasa mishi musu bai juya fita tare da cewa, "Na bar ki lafiya." Bata ɗauke idonta akan shi ba har sai da ya fice daga falon. Zuciyarta na kai kawo akan abin da bata taɓa ji ba a rayuwarta. Ta mai da idanuwanta bisa cinyarta, a hankali ta zuba wayoyin nan ida tana kallon su. Wayoyi ne masu tsadan gaske, HTC da kuma BB. Ta ɗebe su ta kai hancinta tana shinshinan su da wani ni'imantaccen ƙamshin turarensa da ya kama su. Sai ta yi musu kallo na nitsuwa, sai ta samu kanta da limshi ido tare da buɗe su ta dire a kai cikin wani sabon al'amari da ba zan iya kwatanta muku ba. Lallai kan yau ake yinta. To me kuke tunanin zai faru daga wannan yanayi? Koma dai menene, a nan zan dakata. Nan shine ƙarshen littafin Babban Goro, littafi na ɗaya. Don haka sai mu tara a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance daga littafin Babban Goro, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori ta rubuto muku shi. Shin Safa, menene bakon al'amarin da ya ziyarce ta wadda ba za ta iya kwatantawa ba? Ni ma dai ba zan iya ba, don haka gare ku sai mu haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kaya. Na bar ku lafiya.